أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, barkanmu da safiyar Talata 21 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, 10 ga watan March meladiya 2020. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi muna maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka yaye muna. Allah, mun tuba, ka yafe mu, ka shiryar da mu, ka shirya da shugabanninmu. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 29 a cikin Suratul Hajji, bayan faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin ayoyi guda uku ko huɗu da aka ɗauko ƙissar Ibrahim da ya gina ɗakin Ka'aba, tun daga aya ta 26 har zuwa aya ta 29. Allah ya ce ya ainihin baiwa Ibrahim damar ya gina ɗakinsa. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud. Bayan ya gama kuma aka ce wa adhin fi nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum, domin su samu amfani, su samu benefits a wannan aikin hajji, wanda mun ji benefits masu yawa kusan 20 da wani abu cikin abin da ni zan iya tunawa, wanda amfani ne gare ka idan ka je aikin hajji ko umara. Wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, kuma su amma razaqahum min bahimatil an'am, su ambaci sunan Allah akan abun in za su yanka abun da Allah ya arzuta su da shi na dabbobin ni'ima, raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Yace to idan kun yanka ba za ku kawo ma Allah ba ne, fakulu minha, ku ci daga ainihin wannan layya ko wannan hadiya da kuka yi, wa at'imul ba'is al-faqir, kuma ku ciyar da mai tsananin talauci ko kuma wanda yake tsammani. Alba'is shine wanda ya shiga hali na kakani kai. To kaga wannan yana nuna hukuncin layya ko kuma hadiya, wanda ya yanka yana da kaso a ciki zai ci. Shi yasa aka ce za a kasa kashi uku idan layya ne, tunda can mafi hadiya ma baka ganta ba. Idan an kasa kashi uku, sai a gida kai da iyalai ku ci kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma mutum ya kyauta da shi. Kyauta na da bambanci da sadaka. Kashi ɗaya kuma sai ka yi sadaka. Sadaka most of the time to unknown person ne, wanda ba ku da wata alaƙa ta kusanci, shi ake wa sadaka. Amma za ga cewa kyauta akwai satan girmamawa a ciki. Za ga mutum ne wanda ka san shi, kana girmama shi, ko da kuwa yana da fiye da abin da kake da shi, kana iya bashi wannan. Yanzu ba wanda zai ɗauko sadakar naira kila 100 ya ce ya kawo ma wanda yake jin kunyarsa, amma akan titi za ka iya bayar da shi. To za a kasa kashi uku, ɗaya a ci, ɗaya a yi sadaka, ɗaya a yi kyauta. Fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, sai ce thumma liyaqdu tafathahum, sannan su kammala sauran ibadodinsu, wal yufu nuzurahum, kuma su cika da alƙawuransu, wal yatawafu bil baitil atiq, sannan su yi tsawafi ga wannan yantaccen ɗaki da Allah ya sanya masa alfarma, shine Baitul Haram, ɗakin Allah na Ka'aba. Wannan ita ce ayar da muka kwana, so za mu tashi aya ta 30. Yace zalika wa man yu'azzim hurumatillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما
Ita ma wannan ayan mun yi magana ta, mun karanta ta. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi. Wannan kuwa saboda duk mutumin da ya girmama wuri mai martaba, wuraren da Allah ya martaba su, shine ake kira haram. Yan ce haram ana nufin wuri yantacce, wuri wanda yake tsarkakakke, ake kira sacred, wurin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake girmama shi, to kai ma ka girmama shi. Ba harami kaɗai ba, malamai suka ce duk wani abu da ya shafi Ubangiji abin girmamawa ne. Shi ya saka ba a shiga toilet a ambaci sunan Allah saboda girmama. Ba a shiga da wani abu da ke da sunan Allah in ba lalura ba. Ba a cire kashi da abun da ke da sunan Allah. Duk abun da ya shafi addini ba a wulaƙanta shi. Kaga ko a masallaci ba za ka yi kakin majina ka zubar, saboda wuri ne mai tsarki, wuri ne mai daraja, abun girmamawa ne, ɗakin Allah ne. So Allah ta'ala ce wannan duk mutumin da ya girmama hurumatillahi, alfarmomin Allah, wuraren da suke da alfarma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ko abubuwan da ke da alfarma, fa huwa khairul lahu inda rabbi, wannan shine mafi alkhairi gare shi a wajen ubangijinsa. Sai bayan ce wa uhillat lakum al'an'am, kuma an halatta muku cin dabbobin ni'ima, tumaki da awaki da shanu da raƙuma, illa ma yutla alaikum, sai fa abun da aka karanta muku haramcinsa a cikin Suratul Baqara da kuma Suratu Al-Ma'ida, cewa hurrimat alaikum al-maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu ma akala sabu illa ma dhakaytum wa ma dhubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Waɗannan duk fasikanci ne, don haka an haramta cin waɗancan abubuwa. Wannan mun yi bayanin su. Ta ce fashine rijista min al-awthani, ku nisanci ƙazanta na gumaka. Ya za ku je kuna haɗa Allah da wani? Ashe ya nuna bauta wa wani Allah ƙazanta ne. An kira shi arrijis, wata abun ƙyama. Abun ƙyama shine arrijis, abun da kai da kanka inda za a fitan ma da abun da kake yi ka gan shi, ka san ce abun ƙyama ne a wajenka. Shi yasa ce fashin rijis min al-awthan wajtanibu qawla zur, kuma ku nisanci magana ƙarya, shaidar zur. Shi yasa da aka saukar da wannan aya, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya tashi yayi khutba gaban sahabban manzo Allah, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uddilat shahadatu zur ishrakan billah. An kyargafa shaidar zur a cikin shirka da Allah. Me yasa aka sa ta shirka da Allah? Domin da kace ka gani kuma baka gani ba, amma Allahn da yake da wannan matsayi shi kaɗai ne ake yin abu ko ina bai ba a ɓoye masa. To sai kuma ka zo ka ɗauki wannan matsayi na Allah, ba ka nan aka kace ka gani. To banda Allah ba wanda za a yi abu baya nan sai Allah kuma ya gan shi. Kaga ai zatin Allah baya tare da mu a nan, amma iliminsa yana tare da mu. To amma mu yanzu ga zatin mu a nan, wani abun ma za a yi baka gani ba, ko ba haka ba? Don haka haɗa shi da shirka shine ka ɗauki matsayin Allah ka ba kanka matsayi wanda bai dace da kai ba, ishrakan billah. Domin ka ɗauki matsayin cewa kana iya ganin abun da baka nan aka yi shi, wanda kuma matsayi ne na Allah kawai. Shine ce ishrakan billah, an sa shi a cikin shirka da Allah, wanda mun ambaci hadisin sa wanda yake cewa Allah wa nabiyukum bi akbar kaba'ir, zan ba ku labari na abun da yake mafi girman manya manyan zunubai. Qalu bala ya rasulullah, qala al-ishraku billah wa uququl walidain wa kana muttaki'an. Yace shirka da Allah da wulaƙanta iyaye. Da manzo Allah yana kishingide, fajalasa, sai ya tashi zaune, ya ce ala, ku saurara, wa shahadatu zur, da shaidar zur. Wannan shaidar zur da muke a cikin waya shirka ce da Allah. Domin an turo ma abu baka nan aka yi, kuma ka je kana yaɗawa, kila ma ka ƙara wani abin da kuma ba haka ba, sai an zo kuma a waye gari ba haka ɗin ba ne. So ya zama cikin shaidar zur, ala wa ƙaunar zur, da zancen zur. Shine zur, shine abun da yake baka nan aka yi shi, ka hakikance ka ɗauka kana wajen aka yi. To Allah ta'ala ce fashtanibu rijs min al-awthan wajtanibu qawla zur. Sai ce hunafa lillah.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Hunafa lillahi, kuna masu tsarkake addini ga Allah, ai mukhlisina lah, kuna masu tsarkake addini. Domin hanif ana nufin mai tsarkake addini wanda ya miƙa wayansa, bai nufatan kowa da ibadarsa sai Allah.
So duk mutumin da ya je aikin haji ko umara ko ma wani aikin da ba shi ba, ya tabbatar cewar ya yi wannan aikin don Allah. Wannan ayar tana da ayar da ke fassara ta cikin Suratul Baqara. Allahu tabaraka wa ta'ala ce wa atimmul hajji wal umrata liman? Lillah. In za ku haji da umara, ku cika su domin Allah. Kar ka je don a ce maka alhaji ko hajiya, ko a ce aika ya saba zuwa, in bai zo ba za a ce ya karye, ko kuma a'a, kar a ga rauni na, ko kuma a ni kullum da ni ake zuwa, ko kuma ka zo kana lissafin hajji na kaza, kana yi wa Allah gode kuma shi ya kai ka. Domin hajji ana yi ne don Allah. Ka zo kana ci hajjin ka kaza, wannan kaman kana nuna cewa kana mutane aikinka. To shine ce hunafa lillahi, kuna masu tsarkake addini domin Allah, gaira mushrikina bai, ba kuna shirka da shi ba, kuna haɗa wani da shi ba. Kar ku yadda ku haɗa wani a cikin aikin da Allah ya ce a yi. Wa man yushrik billahi, duk mutumin da ya shirka da Allah, fa ka'annama kharra minas sama, zai kasance kamar wanda aka jefo shi ko ya faɗo daga sama. Fatakhtafuhu at-tayru, sai ainihin tsuntsaye su dinga bugunsa, su buga shi a nan, su buga shi a nan. Aw tahwi bihi rihu, ko kuma iska ya kada da shi, fi makanin sahiq, a wani waje mai zurfi ko wani waje mai nisa. Wannan aya tana cikin ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin watan hadisin da ke cikin littafin Bara bin Azib, da yake magana akan yadda ake karɓar ran mumini da kuma kafiri. Ya gaya mana cewa mumini idan za a karɓi ransa akan aiko mala'iku. Ya ce innal abdal mu'min idza kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah nazalat lahu mala'ikatun bidul wujuh ka'anna wajhahum ash-shams. Mumini idan ya zo zai bar duniya, Allah yakan sauko masa da mala'iku, nazalat lahu mala'ikatun bidul wujuh, masu tsananin hasken fuska. Annabi ya ce ka'anna wajhahum ash-shams, kai ka ce fuska su ma rana ne saboda haske. Fayajiluna suna maddal basar, su zauna ga sunan baya ganin iyakarsu, duk sun zo su raka gawarsa ne. Don haka don baka samu jama'a ba, inda kana da imani, jama'ar mala'iku sun ishe ka. So ba wai taron jama'a musulmi kaɗai ba, a'a, mai imani yana samun taron jama'a na mala'iku, kuma bidul wujuh, masu hasken fuska, ba mu buka busan kam ɗarira. Ya ce ka anna wajahum shams fa yajluna samad basar, baya ganin fa iyakarsu, kuma ba a ganin gidaje, ba a ganin kuma shi kaɗai ganin su ga sunan bila haddin. Ya ce wa ma'ahum kafan min akfan aljanna wa hanutun min hanutil janna, suna tare da hankaci na aljanna da kuma turaren aljanna, inda za a sa rayuwar tasa cikin wannan wata hankacin mai kanshi daga aljanna da turaren aljanna. Ya ce idan suka zo sai zauna suna jiran malakul maut, hatta yanzu malakul maut, har mala'ikan mutuwa ya sauko. Shi kuma idan ya sauko, saboda girmamawa, fayajlis inda ra'asi, sai ya zauna inda kan mumini, sai ya ce ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Ya ke wannan rayuwa mai natsuwa, kai ce sallah, kai ne azumi, kai ne kaza, kai ne kaza, yau lokaci ya ki dawo zuwa ga ubangijinki kina yarda da abun yarda. Ya ce fatakhruju fatasilu kama yasilu ma min fi as-siqa, sai ta dinga gangarwa tana fitowa a hankali kamar yadda ruwa ke gangarwa idan an rataye salka, kamar ka rataye ainihin ledan pure water, kana ganin da ruwan ke saukowa yana bin juna a hankali a hankali har ya ƙare. To haka rayuwar mumini za ta dinga fitowa, ana matsuwa tun daga wajen toy nasa har zuwa kafafuwa, har zuwa gwiwa, har zuwa duk inda kuma ya ji zafi sai a tsaya. Da kaga ya ɓata rai, to an taɓa ya ɗan ji zafi, sai mala'ika mutuwa ya jira can, kuma sai ga ya ɗan yi murmushi, kuma sai a ci gaba. Haka za a zo har sai ta zo makogwaro, sai mala'ika ya sa ɗaya daga cikin abubuwan da yake ibar rai. Kaga abin da likitoci ke amfanin nan da su, ai kowanne in likitan ƙashi abin da yake sakawa ba shi likitan yara ke sakawa ba. Da haka likitan ƙashi har da hama, inda duk ƙashi ya yi abin nan a dake shi. To amma likitan yara dole sai an bi a hankali. Ko ma likitan da yake ɗinkin rai za ga yana ɗan lallaɓawa. To shi ma mala'ikan mutuwa yana da batan apparatus na ibar rai, sai ya bari ya kawo daidai makogwaro sai ya zare shi. Ya ce kamar yadda ka san in an kwaɓa gari ka ga ainihin watan gashi a jiki, da Allah zare shi na wahala? Kawai ɗaga shi za ka yi daga wajen. Yana karɓa, ya ce annabi ya ce ha'ula'il mala'ikatun ladina nazalu La yatrukuna hadha ruhu inda al-malik al-maut lahaza. Mala'ikun da suka sauka din ba sa barin rayuwan a hannun mala'ika mutuwa ko da kyaftawan ido, sai su karɓa. Fataluffaha fi kafn aljanna wa hanut aljanna, sai su rufe su a cikin wannan hankacin na aljanna da taron aljanna. Thumma yas'aluna illa sama. Mala'ika mutuwa ya gama aikin, sai su tashi zuwa sama. Shikenan suna zuwa sai su nemi a buɗe ƙofa. Ana buɗewa, haske da ƙanshi, sai mala'ikun da ke sama ta farko sai ma hadhihi ruhu tayyiba, wannan kuma ran waye cikin mutanen kirki? A ce fulan ibn fulan, fulanatu ibn fulan, wace ce dan wance, hajiya wance ce, Alhaji wane ne, tunda shine title dai namu, amma ba mai kiran ki hajiya a wannan rana. Tankon ne dai haka za a kira ka in Tanko ne sunanka. So za a ce wane ne dan wane, wance ce dan wane. Sai wannan mala'iku su yi mata addu'a. Fatashayyi'uhul mala'ikatu sama'il ula, mala'ikun da ke sama ta farko za su riƙa wannan gawa ila sama'i thaniya, har zuwa sama ta biyu, ila thalitha, ila rabi'a, ila khamisa, ila sadisa, ila sabi'a, har zuwa sama ta bakwai. Kaukabun minal mala'ika yushayyi'una ruhal mu'min. Jama'a na mala'iku suna raka gawan mumini guda ɗaya. Suna isa sama ta bakwai, fa yasma'una nida, sai su ji kira daga fadar Allah. Ya ce ij'alu ruha fi illiyin, ku sa wannan rai na bawa na a cikin illiyin. Shi yasa ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyuna kitabun marqum. Yace wani littafi ne tsararre inda ake aje ayyukan bayi, duk aikin da muke aikatawa a duniya. Ilaihi yasadul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Duk wani aiki na kware da muka aikata, sallah ne, azumi ne, hajji ne, zakka ne, sadaka ne, sadar da zumunta, duka yana zuwa sama ne. Illa mutane guda biyu, a mutane guda uku, Annabi ya ce aikinsu ko makogoro baya wucewa, ballanta ya tashi sama. Na farko shine bawan da ya gudu daga iyayen gidansa har sai ya dawo masu. Ɗan da yake da saɓani da iyayensa sai ya nemi sulhu. Matar da take da saɓani da mijinta sai sun shirya. Saboda haka in kina da problem da miji, ki ma je ku nemi sulhu. Kada girman ka ya ja ki ce a'a, ai ni sai an gaishe ni. Yan tunda kun zama ɗaliban Arewa TV, su ne suka ce wai in miji ya zo kar a gaishe shi in bai gaishe ki ba. Sannunku ɗaliban Arewa TV, shi in kun jefar da Ƙur'ani da al'adanmu, ba haka iyayenmu suka yi ba. Amma yau kana gani yadda ake karantar da irin waɗannan shirme a cikin wannan watan gidan talabishin na maƙiyanmu America. Allah ya mana maganinta. So yanzu illiyin ɗin nan da ake kai ayyukan baya ajiye, sai a ce aje a haɗa wannan rayuwar da aka zare da aikin da ta aikata. Nakan ba da misali, na ce kai ne tun da ka gama jami'a sai ka samu aiki, ko kuma ka samu aiki America, ka je ka zauna shekara 10, 20, 30, 40, 50, ba ka taɓa zuwa Najeriya. Amma kuma kullum 'yan dalolin da kake samu kana aikowa ga ɗan uwa, ga shi a gina man gida, an sai fili, ga design da nake so, ga yanda nake so. Sai ranar Trump ya koro ku, ya ce ku bar America. Sai ka dawo Najeriya, sai ka tara gidan nan yadda ka kawo shi an yi shi. Ka gaya ma wanda zai kai ka murna? Ba wanda zai kai ka jin daɗi. Kaga dalar ka ba tafi a banza ba, abin da ka ce a yi gashi nan sak an yi maka shi. Ka zo da iyalanka cikin hankali kwanci, ku shiga gida, ga komai na an gyara. Akwai daɗi irin wannan? To haka wannan ran da aka zare ya bar duniya, yanzu zai je inda yake kai ajiya. Sai a ce ku ajiye shi inda yake kai ajiyar aikinsa. Ya je ya tarar da duk ayyuka ga sunan na lada an tattara masa. Ya kalli sallah, ya kalli azumi, ya kalli can, ya kalli can, ya kalli can, murna ta ishe shi. Yana cikin haka sai kuma Allah Ta'ala ya ce to wannan ran tun da ku kuna nan kuna shirya ku kai shi kabari. Sai ya ce ku ɗauki ran ku sauko da shi a sa shi a jikin mamaci don a mai tambayoyin da na yi alkawari. Alkawarin Allah ne, kowa sai an tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuk. Yace minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Na musu alkawarin daga ƙasa na fitar da su, zan mayar da su a ciki kuma zan sake fito da su daga cikin wani lokaci. Da haka sai a dawo da ran, mala'iku su sake ɗauko shi da escort mana mala'iku, ana taririyar ran yadda ka san gold ɗin nan da kuke ji da shi, ba ka son abin da ya taɓa shi.
Ana taririyarsa, ba a son abin da ya taɓa, sai ƙanshi ke tashi. A zo a saka shi a cikin jikin, ko kuma kun gama aji jikin kun koma gida, sai a tashe shi a ce man rabbuka, waye Ubangijinka? Rabbi Allah. Wa ma dinuka, me addininka? Diniyar Islam. Wa man nabiyuka, ma za ta qulu fi rajul ladhi bu'itha fikum, me za ka faɗa game da mutum da aka aika muku? Shehu Abdullahi wa rasul. Idan sun gama wannan tambayar, sai mala'ika ya buɗe ƙofofin wuta ya ce, kaga wannan gidan da naka ne, da Allah bai ƙaddara kai aiki na gari ba, amma yanzu an musanya shi an ba wani cikin kafirai, ga gidanka na aljanna. Idan ya ga gidan aljanna, ya danganci irin kusancinsa da Ubangiji, me za a bashi a kabari? Wani zai ni'iman aljanna za ta shigo a kai. Akwai wanda ke cin abincin aljanna a kabarinsa, akwai wanda suna sallah ma a kabari, saboda sun riga sun saba da sallah, ya zama hobby nasu, to kuma za su yi sallah a kabari, za su yi sallah a kabari. Sai a zo an gama, sai ce nam naumatal arus la yustayqadhu illa min afdal min ahli. Yace ahabban nasu min ahli, kai bacci irin na angon da ba mai tashi sai mafi soyon mutane a cikin iyalansa. Wannan kaga mai imani kenan. Ya ce wa ammal Abdul fajir awil kafir, amma ba wanda yake kafiri, shi kuma in ya je rabuwa da duniya, idan kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbal min al-akhirah, idan ya je rabuwa da duniya zai fuskanci lahira, nazalat lahu mala'ikatun sudul wujuh, mala'iku baƙaƙen fuska, masu baƙaƙen fuska, baƙi ƙirin, za su sauko masa. Ka anna wujuhahum qit'atu min al-layl muzlima, kai ka ce fuskar su wani dare ne mai tsananin duhu. Su ma fa suna maddal basar, su ma ga sunan ba su da bai ganin iyakarsu, su kuma suna tare da ainihin hayakin wuta. Masukh minan nar, masukh minan nar, masukh minan nar. Yanci masukh kamar mutumin da ya shiga ya zuga zugi ya ɗauko wannan warin wutar, to da shi za a sauko. Idan mala'ikan mutuwa ya zo, sai ya ce ya ayyatu nafsul fajira Awal kafira, ya ke wannan rayuwa fajira kafira, irji'i ila ghadabin min Allah wa azabi, ki fito zuwa ga azabar Allah da fushinsa. Sai wuya sai a ji a matso shi duk inda yake, a koro shi. Shi yasa duk inda jikin ɗan adam yake sai ya girgiza inda ya fajiri ne. A cire shi da ƙarfi, shine annazi'ati garqa, a cire shi da ƙarfin tsiya. Su ma mala'ikun ba sa bari hannun mala'ikan mutuwa, sai su karɓa, sai su tashi da shi zuwa sama. Suna zuwa sama ta farko, a ce kai, ma hadhil ruhul khabisa, wannan wace irin rayuwa take ta wari haka? Ce fulan ibn fulan, wani dan wani, fulana ibn fulan, wance dan wani. Sai a ce la tufattahu lahum ababus sama, ba hanya wucewa. Innal ladhina istakbaru, innal ladhina kafaru, waɗanda suka yi kafirci, wastakbaru, la tufattahu lahum abwabus sama, ba a buɗe masu ƙofofin sama. Kuma Allah ya ce wala yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamal fi samil khiyat, sai lokacin da aka kawo igiya ta ɗaure raƙumi ƙatuwan nan, a ce a sa ta a kafan allura, zai yiwu? Idan ka san ba zai yiwu, to sun ba yiwu shiga aljanna. Don haka sai a ce ku jefa rayuwarsa ta koma. Tun daga sama ta farko za a jeho rayuwar mutum ta gangaro, ta zo, wannan jirgi ya buge ta, wannan iska ya dake ta, wannan itace ya dake ta, wannan kaza, da kyar ta gama shan wahala ta isa, ta tarar da jikin kuma ta shiga wata masifa. Man rabuka? Ha ha la adri. Wa ma dinuka? Ha ha la adri. Wa man nabiyuka? Ha ha la adri. Bai sani ba. Sai su sa duka su dake shi. Kowane tambayan aka dake shi sai ya shiga cikin ƙasa tafiya shekara 70, a ce ƙasa ta fito da shi. Gudumar ita ce ake maganin maƙami min hadid, wadda idan da za a ɗauko ta a aje ta a duniya, dukkan mutanen da aljanu in sun taru ba su ya ɗaga ta. Amma in mala'ika ya ɗaga ya dake shi, sai ya shiga cikin ƙasa tafiya shekara 70, a ce fito da munafikin Allah. Wa man nabiyyu? Ya kasa, a sake dukansa. Wa ma dino? Ya kasa, a sake dukansa. Shikenan, yanzu shi kuma ya zama ɗan azaba. Sai a ce ga ƙofan aljanna, da Allah ya ƙaddara kayi aiki na gidanka na, amma mun bai wasu 'yan aljanna. Sai a buɗe mai, azaba tana shigowa a cikin kabarinsa. A shahid na wannan magana shine wannan jefo wanda aka yi, shine Allah yake magana anan, ya ce gaira mushrike na be, kar ku yi shirka da Allah. Wa man yushrik billahi, Duk mutumin da ya shirka da Allah, fa ka'annama kharra minas sama, zai kasance kamar wanda za a jefo shi sama. Kenan rayuwa za a jefo ta daga sama. An gane? Idan ta zo tana tafiya, tsuntsaye da ke sama, kowane tsuntsu ya haɗu da keta ne, ya ta ci karo da tsuntsu, ta ci karo da ainihin iska ya kwashe ta. Wata fin aka sako ta, idan gawan tana nan, in iska ya kwashe sai kai ta Kano, a sake tangazo ta, ta sake zuwa kuma ga ta Lagos, ta sake tangazuwa har sai ta iso kabarin nan. Shine fatahtafu tsairu aw tahwi bihi fi makanin sahih. Sai ya ce mai:
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalika, wannan fa duk bayani da muke muku muna jan hankali ne. Ku sani, wa man yu'azzim sha'airallahi, duk mutumin da ya girmama waɗansu alamomi na addinin Allah, duk inda alama addini take ka girmama ta. Aikin hajji ne, umara ne, masallaci ne, ko me ka gani aka ce wannan ya shafi addini, to abin girmamawa ne. Sha'ira ta addini tana referring ga duk abin da yake ana jingina shi zuwa ga Allah da manzonsa. Ko cewa aka yi wannan littafin hadisi ne, ka ji girman a manzon Allah sai ka ɗauke shi da ƙasa, ka girma alama ta addini. Shi yasa mutanen ƙauye sun fi mu sanin darajar addini da sha'airullah. Ba yadda za a yi mutumin ƙauye ya ga ƙur'ani ƙasa ya bar shi, ko dai a ɗauka a ƙona ko a ɗauka a kai. Su sun kai ma in baka da Allah baka taɓa ƙur'ani saboda girmamawa. Kuma yaro baka isa ka ɗauki ƙur'ani ba, baka isa ba, sai ka yi wayan da ka iya alwala. Duk da wannan ba wai ce aka a shari'a ana iya ɗauka ɗin, amma su suna ganin darajar Alƙur'ani fiye da mu. Suna ganin daraja, kuma suna ganin darajan masu Alƙur'ani fiye da mu. Liman yana da daraja, sai dai kawai kila yanayi irin na rayuwa nasu, kuma da yanayi irin na su limaman, suna ganin cewa su a yanzu tunda su ne suke koyar da a nisanci duniya da sauransu, don haka sai ga shigarsu ma ba ta kama da ta mutane. Suna shiga ne irin ta watan masu ƙasƙantar da kai. To sai ake ganin to tunda ba ku damu da duniya ba, wata tsohuwar riga sai mu kawo maliman, tsohon wando a kai wa liman, tsohuwar hula a kai ma liman. Ko ba haka yake ba? To wannan kaga wannan yanda suka ɗauki kansu shi yasa ake ba su wannan. Amma a ƙa'ida ba haka ya kamata ya kasance ba. Kamata ya a ce liman lalle in da hali a mai ɗinkin sallah, ko da yake ja ku tattara ko nawa ne, ko a masallaci kuma ɗinkin sallah da iyalansa, ku saya masa ragon sallah in yayi da sauransu. Amma kuna ji aka hira last year, limamai nawa aka hira da su babu ragon layya, kuma sun jagoranci sallah a local government su kutum. In faɗi local government ne? Eh, akwai 'yan wajen mu faɗa? A nan Katsina ne. Eh, wai Dutse har da ma kuma a kai. So man yu'azzim sha'air Allah, duk mutumin da ya girma wata alama ta addinin Allah, kasancewa wannan abun is connected to Allah, shi ya saka duk abun da zaka ba Allah ka girmama shi, ka girmama Allah. Yanzu just last week, wata baiwa Allah ta zo ga Hajiya Maryam, ta ce an kawo carpet a masallaci. Su suna ganin carpet ɗin tunda ba abin ba a gaya ma sai da take gaya mana ko wance na carpet. Wata irin carpet ce irin ta falon nan katuwa da datti, ƙura ko ina, ɗaga ta ma aiki ne. Na ce ita aka kawo ma Allah ba a ko wanke ba. I'm not saying ba ta kyauta ba, but a tunanina tunda har ta aiko a gaya ma an kawo carpet, ta manta akwai bayar Allah da ta saya mana carpet tuntuni. Ina gaya mata cewa gashi muna so mu samu wajen, wallahi ban san ya aka yi ba, ta yi magana masu kawo carpet. Carpet ɗin over 2 million naira. Sahu biyar kawai za mu yi, shida. Amma da muka zo sai ya kasance in muka ce mu yi sahun, tun da construction ake, is under construction, to carpet ɗin zai yi datti. Sai muka ɗauki single guda ɗaya kawai, sai muka yanka ta, muka tsayar da iyakar inda muke buƙata, saura kuma sai aka bar shi yanda kowa zai shigo da takalminsa, in ka wajen carpet aje takalminsa, sauran suna nan ajiye. Amma sai ki kawo mana tsohuwar carpet. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna min taqwal qulub. Ko wankewa ba a yi ba, ko wankewa ba a yi ba. To ba shine abin dariyar ba.
Sai ga wani shi ma wai mun gama sallah fa na isha'i ko magariba ne ko tunani ne, magariba ne ko isha'i ne, sallar isha'i. Kawai sai gashi ya zo wai ya kawo carpet da Allah yana so ya samu ladan tarawihi, so yana so a sa carpet ɗin inda za a yi sallah. Sai na ce to ka ga mana eh to a ɗan cire a saka. Na ce sai mu cire na wanda wadda ta riga ka kuma sabuwa mu sa taka tsohuwa. Wallahi carpet ɗin can muka yi ta sama, ita ma tsohuwar carpet. Wai kuma yana son mu cire ta mu sabuwa da baiwa Allah ta saya mana, wai mu sa tashi. Na ce a sai dai ka yi haƙuri, irin ran juma'a a shimfiɗa ta in an samu waje. Amma bai yiwuwa kawai mu cire kafin mai kyau kuma sa taka tsohuwa don kana son kuma baka tashi nema ba sai da taro ta zo. I'm not saying wai suna ganin sun burge ni, of course a wajensu, but ni to me ba burgewa ba ne. In za ka baiwa Allah abu ka bashi mai kyau, ka bashi mai kyau. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajnakum min al-ard. Ya kuna ku in za ku ciyar, ku ciyar da mafi kyawun abun da muka baku kuke kasuwancin sa da kuma abun da kuka noma. Yace wala tayammul khabitha wat tayyib, kar ku je ku haɗa mummuna da mai kyau, minhu tunfiquna, a ce daga wannan mara kyau din za ku bayar. Yace walastum bi akhidhihi illa an tughmidu, in ku aka ba kuma ba za ku karɓa ba sai kun bata fuska. In kai aka kawo ba za ka so ba, to don me za ka kawo ma Allah? So duk wanda zai baiwa Allah abu, da Allah ya girmama kayan Allah, ya kai masa mai kyau, ya kai masa mai kyau. Idan misali, ok, masallacin mu sabo ne, ai yana buƙatar sabon abu, misali nake yi. To amma ai sanda muka yi temporary structure, kafet ɗin da muka cire daga shi muka ɗauko muka yi amfani da shi. Amma yanzu mun zo mun yi sabon masallaci, baiwa Allah ta sayo mana carpet, yana nan muna jiran ya za a gama construction mu zo mu saka shi, inda ya rage ma inda hali a kawo irinsa, in ma babu a sa wani mu kai wannan sama. Kuma sai ka zo kuma ka ce mu cire wa mu sa naka, kuma naka nan tsoho tukub tukub. Illa an tugmidu fi wa alamu anna Allah ganiyun, ya ce ku sani Allah mawadaci ne ba. Yana iya ga dama zai isa mala'ika ji a kawo kafet daga aljanna tunda ɗakin sa ne, amma yana so ne mu samu lada, ya jarraba mu wa zai baiwa Allah abu mai kyau. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, ya ce ko bashi zaka ba Allah ka bashi mai kyau. A nan bashi da yake magana ba wai ka kai masa ka ce Allah ga bashi ba, a'a, ka ba wani dan uwanka. To wannan wanda ka ba Allah ce ni kana bi na bashin zan biya ka, to kuma sai ka bashi mara kyau. Allah ta'ala ka shirya da mu. Ashahid wa man yu'azzim sha'airallahi, duk mutumin da yake girmama alamomin addini na Allah, fa innaha min taqwal qulub. Wannan yana nuna alama na tsoron Allah a zuciyarsa. Alama tsoron Allah kaga mutum yana girmama wuraren addini na Allah. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Lakum fiha manafi'u, kuna da amfani da yawa da kuke da shi a cikin dabbobin nan da muka ce ku yi hadaya da su. Manafi, kaga da cikin amfanin da ake da su a can da kaga raƙuman hawa ake yi, har da shanun ma akan hau. Mutum daga Madina zai zo aikin haji ko daga wani gari sai ya hau raƙuminsa ya kawo shi, kaga ya ci more mai amfaninsa. Sannan a lokacin da ake tafiya ana tatsan nononsa a sha, amfani ne. Ana iya tasa fitsarinsa a sha ko ainihin a karkaɗa wutsiyarsa a sha, duk amfani ne, manafi. Sannan in an kawo aka yanka kuma manafi, ku ɗebi namansa ku ci, ga sauran ƙasusuwa da sauransu, duk ku yi amfani da su. Shi ne ke ce lakum fiha manafi, kuna da abubuwan amfani da yawa da kuke samu ila ajalin musamman, zuwa lokaci sananne, shine lokacin yanka su. Kenan ranar sallah da kuma wani shekare da wani shekare da wani shekare, duk za ku yi amfani shi. Ba wanda ya ce dole hadaya sai ta sai ran sallah za a yanka. In an ga dama, in baka samu ba sai ka bari next day ka yi, ko next day, har zuwa kwanakin Mina guda uku. To har zuwa wannan lokutan duk kana da amfani kai ta hawan dabbarka. So mutum ya ga dama lokacin da ya baro ainihin Muna a can da kenan da ake hawan raƙuma. So idan ka ga Annabi alaihi salatu wasallam, ai da aka dawo daga Muna ai bai yankan ba, sai bayan da ya zo ya ɗawafi a kan raƙumansa ya ɗawafi. Shi ya saka Yanzu da ake ɗawafi a cikin wannan cart ɗin da motocin da aka yi providing a sama, wani ya zo yana challenge, wai wannan bid'a ina za a kai ta? Ya za a yi a ce ana ɗawafi a kan mota? An ce ka manta annabin a raƙumi ya yi, kuma shine motarsa. Mu ma yanzu da akwai inda za mu kawo raƙuman da mun yi. To amma da jifa da komai a kan raƙumi ya yi. Sannan sai da ya gama ɗawafi aka yi sai sannan aje yanka. Kaga kenan ya ƙara samun amfani ila ajalin musamman. So not necessary sai ran sallah, kana aika wani shekaran sallah da kuma wani shekara da wani shekara, duk kuma ana yanka ne a Muna. Akwai slaughter house da ake zuwa a yanka, amma saboda yanzu cinkoso na jama'a, hukuma sai ta sauƙaƙa mana, ka je kawai ka biya a banki, sai a je a maka hadiya ɗin. Suna da su inda ake yanka, za ga an jera su, ga sunan injin kawai na yankawa. So to da yanzu abin nan raƙuma da shanu da tumaki kusan miliyan 3, wani ma zai kawo raƙumi 10, wani sa guda nawa. To kaga yanka su ga ɗan adam zai wahala. Sai dai wanda ya je da kansa zai iya zuwa kasuwa ya saya ya yanka, in ya yanka a feɗe ya ibi naman da yake so, saura kuma ya rarrabar. Wannan duk ya halatta. Amma saboda tsananin wahala da cinkoso da zai kawo, sai aka hutar da mu, aka samu agency na musamman ƙarƙashin Hajj Ministry wanda yake gudanar da wannan yanka. Ya ce ila ajalin musamman, ya ce thumma mahilluha, sannan inda aka halattar da ita ilal baitul atiq, watan zuwa yantaccen ɗaki. Ma'ana yanzu idan kuka yanka dabbobinku a ranar sallah, to yanzu inda za a je a raba ta shine garin Makka. Shi yasa yana cikin honor da Allah ya wa Makka, duk fa naman nan 'yan Makka aka ci a ba, duk naman nan da ka sani. To amma tun da ya musu yawa a can baya, tun da ya yi yawa bayan da za a yi da shi, kawai sai dai a sa katafila, tun da lalacewa zai yi. Ba a da processing machines ko technology, sai a tona rami, sai a saka naman, sai a rufe. Su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun suka baiwa Fahad shawara, suka ce ya kamata, aka ce World League, ya ce ya kamata naman nan da ake fama da shi, tun daga yaƙi ya tashi a Somalia, akwai 'yan uwan musulmi cikin halin ƙaƙanikayi, a dinga ɗauka ana kai masu. To that's why aka fara packaging nasa. Akwai sanda ma suka ce za a dinga kawo Najeriya, lokacin Buhari ya ce a mu mawadata ne, ka muna bakin ciki da ka faɗin da ka muna ma muna ci. Eh, to amma gaskiya a lokacin Najeriya da wadata, kuma akwai ɗan abin nan, tunda naira mutu ta fi riyal ƙarfi duk a wannan lokacin. So amma tun da dai abubuwan haɗu da akalo na bisuhuti sun cinye, to yanzu an canza shawara a dinga kawowa irin da muke da IDPs ɗin nan, ba sai a kai naman ba. So amma yanzu su Somalia da su me sunan ƙasar nan inda ake abin nan, inda 'yan Chinese ɗin nan, gashi Myanmar, su ma ana kai musu. Duk inda ake da conflict na fada kuma akwai musulmi a wajen, akan kai musu. Har su Sudan ma ana kai musu wannan nama a yanzu. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce mai wali kulli ummatin.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Wali kulli ummatin, kowace al'umma in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ja'alna mansaka, mun sa mata wurin yankanta ko kuma abun yankanta. Wasu ka ce mansakan shine wurin yanka, ana nufin Makka. Duk wata al'umma da ta yi aikin hajji, Makka ne wurin yankanta tun zamanin jahiliya. Duk da mushirkan mushrikai fa akwai masu yanka raƙuma 50. Annabi sallallahu alaihi wasallam raƙuma 100 fa ya yanka, raƙuma 100 ya yanka, 30 ya ce Sayyidina Ali ya zo ya ƙara sauran, ba zai iya ba. Har yanzu ba a taɓa samun wanda ake gashi ya yanka raƙuma 100 ba, saboda kyauta irin ta Rasulullah. Yana son kowa ya wadatu da nama, son aka yi kowa ya wadatu da nama. To can kenan ma da Makkan ba ta da yawa, ballanta kuma yanzu. So shine ke cewa liyadhkuru smallahi, domin su ambaci sunan Allah, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, wajen yanka abun da Allah ya arzuta su na dabbobin ni'ima. Ya nuna kenan an tashi yanka sunan Allah ake ambata. Duk sanda za a yanka ko laye ko hadaya, in son samu ne shi mai hadayar ko shi mai layyar yayi da kansa, haka ake so.
Haka ake so, ko mace ko namiji, a kwantar da rago, a wasa wuƙa, tunda manzo Allah ce wal yarih ahadukum zabihata, ko ɗayan ku ya wasa wuƙarsa ya kuma hutar da dabbarsa. A tabbatar an wasa wuƙa ta yi kaifi, in an zo an aza sai a ce bismillah, sai a yanka, Allahu akbar, shikenan, rabbana taqabbal minna, shikenan, babu wani big deal a ciki. So mace tana iya yankawa kanta layyanta, wani na iya a madadinta, namiji ma ana iya madadinsa, duka ana niyaba, ana kuma me, ana kuma mutum ya da kansa, shi aka fi so. Ya ce fa ilahukum ilahu wahid, ku sani abin bauta ku abin bauta ne fa guda ɗaya. To me ya kawo wannan fitina? Me ya kawo wannan rarrabuwar kai? Tun da ya ce fa ilahukum ilahun wahid, lalle abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya. Da Allah, 'yan Shi'a suna da wani Allah da ba namu ba? 'Yan Izala fa, ɗariƙa fa, shi abin nan fa, 'yan faila fa, duk ina ci Allah ɗaya ne, kuma duk annabin nan guda ɗaya ne. To amma me ya kawo ɓaraka? Son zuciya, selfish interest, kowa da abun da yake so ya cimma burinsa a cikin addinin da yake. Don haka ya ce falahu aslimu, ku miƙa wuya zuwa ga shi Allah nan da yake alwahid, guda ɗaya. Wa bashirul mukhbitin, ka yi bushara ga masu ƙasƙantar da kai. Su wane ne?
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Al-mukhbitina, masu ƙasƙantar da kai, su ne alqanitin. Alladhina idza dhukira Allah, su ne wanda idan an ambaci sunan Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu ta girgiza, watan su ji tsoron Allah saboda an ambaci sunan Allah. Duk abin da aka ce Allah, hankalinsu yakan tashi har sai sun tabbatar sun yi abin da Allah yake yarda da shi. Wasabirina ala ma asabahum, cikin siffofinsu kuma masu haƙuri ne na duk abin da ya same su. In alkhairi ya same su, yi godiya, in kuma waninsa ya same su kuma su yi haƙuri. Shi yasa Annabi ce ajaban li amril mu'min, akwai abun sha'awa ga rayuwar mumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, shi al'amarin mumini komai nasa alkhairi ne. In asabahu sarra, idan abun farin ciki ya sami mumini, shakara Allah, sai ya gode wa Allah, fa kana khairullah, sai ya zama alkhairi gare shi. Wa in asabahu darra, in kuma wani abun musiba ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fa yakunu khairullah, sai ya zama alkhairi gare shi. Shine wasabirina ala ma asabahum, kuma masu haƙuri ne akan abin da duk ya same su. Wal muqimis salati, kuma masu tsaye da sallah ne. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su. Sai ya ce mai
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
To yanzu tunda aka ce an halatta wa uhillat lakumul an'amu, an halatta muku watan dabbobin ni'ima, to kuma an san cewa yanka ake yi. To amma raƙuma suna da nasu hukunci a wajen ka daban, da shanu da tumaki da awaki yanka su ake yi, amma raƙumi ba yanka su ake ba, suka su ake yi, suka su ake yi. So yana da nashi hukunci daban, shi yasa sai aka ambace shi a nan don a fitar da nasa hukuncin. Shi yanzu raƙumi, ka je ka yi abin nan, ka yi googling ko da a YouTube ne, ka ce a nuna maka yadda ake suka raƙumi, soke raƙumi. Za ga cewa a nan wuyansa daga ƙasa, don da wuyan na da tsawo, to ina za ka yanka? To amma inda hikimar Allah take, da wuyan ya gangaro nan, tsakanin wuyan da ƙafafu akwai ɗan rami, a nan rayuwar take. So wannan ramin za a je a taɓa, sai a ɗora wuƙa a kai, ana ɗora sai a soka ta a ciki, ana sokawa sai a janye, sai ga jini na fitowa fu fu da ƙarfi. So yana da nashi hukunci daban. Sannan in za a yanka shi kuma akwai hukunci na biyu, shi ba a yanka shi yana kan ƙafafuwansa guda, domin mahaukaci ne, zai iya gagarar ku. Saboda haka yadda ake yi, sai a ɗaure ƙafarsa ɗaya ta gaba, sai ya tsaya akan ƙafafuwa guda uku. To sannan sai a zo a taɓa wajen, In an ji inda daidai wajen yake, sai a sa wuƙa daidai wajen, yana fa kallo yana gani, sai kawai a luma masa wuƙar, sai ka cire ka gudu, sai ga jini na ta fitowa. To shi yasa a nan sai aka kawo hukuncinsa daban, tun da shi ya bambanta da shanu, tumaki da awaki. Sai ce wal budna, su kuma raƙuma, ja'alnaha lakum min sha'airillah, mun sanya su kuma mun sanya muku su daga cikin alamomin addini na Allah. Lakum fiha khair, kuna da alkhairi mai ɗimbin yawa da kuke samu a ciki, ga ladai da kuke samu, ga nama, ga ainihin watan ranar kiyama kuma za ta zo da duk yadda ka yanka ta haka za ta zo. Shine ar-rasul alaihi salatu wasallam ce ma amal ibn adama yawman nahar, dan adam bai taba wani aiki amalan bai taba aikata wani aiki ba a ranar layya, ranar sallah kenan, 10 ga watan Zulhijja ko, ahabbu ila Allah min ihraqi dami. Ba wani aikin da ya kai zubar da jini, ba zubar da jini irin na tuji ba, zubar da jini na yanka dabba. Ba wani aikin da ya kai layya ko hadaya a wajen Allah. Duk aikin da za ka yi a duniya a wannan ranar dai, ba abun da ya kai a ce an yanka dabba da sunanka, bi ma'ana a madadinka. Ba wai a je ambaci sunanka ba, a madadinka. Ba buƙata a ce wannan dabbar wane ce, shi Allah ya san ko tawaye. Iyaka shi wanda zai yanka ya san cewa shi ya nuba ank representing yake yi. So yanzu ba buƙata ce a wannan dabbawa ce sai an ɓaci sunan hajiya na hajiya, to mun za mu yanka da sunan hajiya. A'a, da aka ce ya je wakilce ka, shi Allah ya san ko dabbar tawaye tun lokacin da aka sayo ta. To shine sai a ɗaure wannan raƙumi a sama, sai a soke shi. Shine ce fadhkuru smallahi alaiha sawaf, ku ambaci sunan Allah akan ita dabbar raƙumi in za ku yanka ta sawaf, tana mai tsayuwa akan ƙafafuwa uku. Shine sawaf, sawaf watan ƙafafuwa uku. In ka same shi a yuta zagayen da ake ɗaure su, sai a soka, sai ga cewa yana soka wajen sai ya kauce, sai ga jini na ta fitowa, kuma sai ya yi kusan minti 30 kafin ya faɗi. To wannan in akan ƙafa huɗu yake, a kake tsammani? Sai ya kusan minti 30 kafin ya faɗi. Yana tsaye, duk sanda ya numfashi sai ya turo jini ya fito, ya sake numfashi ya turo jinin, har sai jini ya kusa tsiyaye, yanzu jikinsa ya yi sanyi sai ya faɗi. In ya faɗin ma kuma jinin zuba yake yi. To ya bambanta da su shanu da tumaki da awaki. Shi ne ke cewa fadhkuru smallahi alaiha sawaf, ambaci sunan Allah wajen yanka shi, wajen sukar raƙumi, sawaf, yana mai tsayuwa akan kafafuwa guda uku. Fa idza wajabat junubuha, idan jikinta ya faɗi, bi ma'ana sassanta ya faɗi, yanzu kenan dukkan bayan kun yanka ɗin zai ɗau lokaci kafin ya faɗi. To amma in ya gama faɗuwa, to sai ku feɗe shi, ku cire naman, fakulu minha, sai ku ci daga wannan daba. Sai ce wa adimul faqani wal mu'tar, ku ciyar da alqani wal mu'tar, wata mutumin da yake mai wadatar zuci da kuma wanda yake bai da wadatar zuci. Alqani shine mutumin da yake yana iya zuwa da ka gan shi kaga alama kuma zai iya gaya maka, kamar yadda Allah ce lisa'ili wal mahrum. So alqani shine al mahrum, wanda ba zai iya zuwa ya gaya maka laluransa ba, amma ka san yana da buƙata da ganinsa. Sannan si al-mu'tar shine wanda zai iya faɗan buƙata, shine as-sa'il da yake cewa a cikin suratul Ma'arij, ya ce lisa'ili wal mahrum, in za ku ce da dukiya ko ba wanda ya roƙa da ma wanda bai roƙa ba. Mahrum shine shi ba wai mahrum an haramta masa ba, a'a, bai iya zuwa ya gaya maka bukatarsa, yana da ita amma ba zai iya gaya maka. So in ka tashi yin sadaka ko zakka, kar ka ce sai wanda ya zo ya bayyana buƙatar za ka bashi. Ka duba akwai mutane around you wanda kai ka san suna da buƙata amma ba su iya buɗe baki su faɗa, suna nan da yawa, akan same su. La yas'aluna nasu ilhafa. Sai ce kadhalika, kamar yadda muka ambaton haka, sakharaha lakum, Allah ya hore maku wannan dabbobi. Don kai ka san raƙumi, wallahi ba don hore Allah ba ka isa ka yanka shi ba, baka isa ba, baka isa ba. Don kan nan nasa iya buga ma sai dai a tsinci gawarka. Amma haka za ka zo ku riƙe shi, ku soka shi, haka za ga kuma ga dabbobin nan, ko wani rago wallahi baka isa ba. Amma haka za mu zo mu ɗaure raguna, ‘ya'yanmu suna cewa ga ragon baba za a yanka mu ci, yana faji fa, yana ji kuma, amma ya kasa gudu. In ban da horewa Allah, wannan ragon mama ne, ragon baba ya fi ragon mama girma, wane za a fara yanka? Ragon baba. Duk fa suna ji fa. Shi yasa aka ce in an je yankan dabba yana cikin ladabi da girmamawa, Kar a zo da wuƙa na kakis kakis ka a gabansa, babu kyau. Ko kai yanzu kana son Turji ya tare kai, a zo ana haka za a yanka ka? Eh, so sun aka aje a yi wasa wukar wani waje bai ji sautin ba. Kuma in son samun, in za a zo a ɓoye wukar, yana kwancen ma kar a bari ya fara ganinta. An kwantar da shi kawai, sai a fito da ita daga cikin sulkenta, sai a yanka shi. Kaga duk ka kyautata masa. Amma sai ga kawai mutane gaban rago ana ta wasa wuka, kuna tsorata shi, ana tsorata shi. To in ba hore Allah, ai ba zai tsaya ba. Rago a ce Allah bai tsaye da shi, wallahi ba za ka iya kama shi ba, don in ya tune ka an gama da kai. Kuma ka san rago da iya tune, in ya ja baya, shine aka ce watan ja baya ga rago ba tsoro ba ne, shiri ne. In ya ja baya ɗauke ka, sai dai a ɗauki gawarka ko ka karye ko wani abu. Sau nawa kuma suke karya mutane? So yana da kyau mu sani cewa sakharaha lakum, Allah ne ya hore mana wannan dabbobi, la'allakum tashkurun, domin ku zama masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. So wajen yankan akwai addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam yayi da ya je yanka ragon layyarsa. Da ya yanka ya ce bismillah Allahu akbar. Sai ya ce Allahu, ya ce bismillah Allahu, Allahumma hadha anni wa an wa amman lam yadhahi min ummati. Rago biyu yanka, ya yanka ɗaya a madadinsa da familinsa, sannan ɗaya kuma ya ce duk al'ummarsa, duk wanda bai yi layya, bai samu yin layya ba, zai samu lada a cikin layyarsa. So annabi ya muna layya, sai dai kawai mu repeating, amma ya muna layya saboda son mu da yake yi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kuma da ya je yanka, cikin abin da manzo Allah ya ƙara ya ce wajjahatu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika wa umirtu ana awwalul muslimin. Kuma malamai suka ce kai kuma in ka zo kar ka ce awwalul muslimin, domin mu a al'umma shine farkon musulmi, amma kai ba kai ne farko ba. Don sai ka ce wa ana minal muslimin, ni ina cikin musulmi. Allahumma minka wa laka min Muhammadin wa ummati. Wannan raguna, ya Allah, daga wajenka ne, kai ka ba mu, kuma gashi mun dawo maka da su a matsayin ka umarci mu yanka, an Muhammadin wa ummati, a madadin Muhammad da al'ummarsa. Sai ya ce min
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Lan yanala Allahu luhumha, kada wani ya tsammani an ci a yi layya don Allah a ɗauka ko za a kai wa Allah naman dai. Naman baya zuwa ga Allah, ba abin da Allah zai da naman layyanka. Shi yasa ya ce ku sani lan yanala Allah luhumuha, naman dabban da layyan da kuka yanka ko hadaya baya zuwa, baya isa wajen Allah, baya zuwa wajen Allah. Wala dima'uha, haka nan jinin sa ma baya zuwa. Kar ku ɗauka jinin da annabi ya ce, watan idan mutum ya yanka dabba na layya ko hadaya, lokacin da jinin zai faɗi yana faɗawa ne a hannun Allah, sai aje shi inda ya ga dama. Ba wai an ce jinin zai amfani da shi ba ne. Ya ce yana faɗawa ne a hannun Allah, sai kuma shi Allah ya sanya shi a makan, ko kuma yana faɗawa ne wurin da Allah ya ce ya faɗa. So da jinin ya fara faɗowa zai gangara ya tafi inda Allah yake son ajiye shi, domin ranar kiyama a ga ladan abin da ka yanka. Walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai abin da ke zuwa wajen Allah shine ikhlasi da ke wajen ku. Taqwa shine tsoron Allah. Ya kasance ikhlasin ka shine zai je wajen Allah, ba naman ba, ba kuma ainihin watan jinin ba. So it doesn't matter wani irin rago ka yanka. So kare zama competition tsakaninmu cewa a wani ya zan yanka rago fiye da na wani. In don wannan ne baka da laya, baka da lada. Ka tabbatar kayi layya ne don Allah. Kuma kamar yadda muka ce, ya kamata a kasa uku, makwabta da sauran 'yan uwa su san an yi layya. Shi saka ba inda layya kake ganin practical layya irin arewa, Zamfara, Katsina, Sokoto da sauransu, inda ake bankare abin nan. Ban sani ko a Yola ma ana yi, ban taɓa sallah a wajen ba. So za ga an bankare abin nan raguna, a zo a tara itace a gasa su. Sannan an gasa ko a ɗauko kuma wani iko Allah kowa yana gane nashi. In an gama kuma kowa a kai nashi a gida. Wan shekaran sallah Haka za ga mutane ana bi gida-gida, kowa da 'yan ledarsa. Mai gida zai zo a yanka ragon nan, a cire nashi, a cire na sadaka, a cire na wanda zai saura, kuma sai a yanka arba mutanen da ke wajen. Wallahi wani zai samu nama fiye da wanda ya layya. Ta yana daidai ko an ji an danna deep freezer, kowa shi kenan deep freezer. Eh, na ya ce wani, to ina Allah ya ce wai an ce mu ci mu ma ci, to aka ka cinye duka. So ru'usa al-bukhala, rowa ce. Eh, in ma har ba jama'an da zaka ba, Allah na tuba, ko da masu gadi a soya da yawa, mai gadi ya san an yi layya, ya aje ya sati 2 yana ci, ba tsoka biyu ko uku ya ce ya manta a yi layya ba. Eh, amma duka layyan 'yan birni layya ce ta mai ta rowa. Makwabta ba a kai musu, kowa sai dai ya aje a deep freezer. To yanzu kuma ka aje deep freezer, amfani bai yi ba. Son aka a wadatar da mutane da nama, kowa ya san cewa eh, kuma da arna da musulmi kowa a bashi. So yana da kyau mu ƙara gyarawa. Gaskiya layyan mutanen mu tana burge ni. Muna ganin ai a ƙauye kai na alamun sallah, amma nan sai sallah ta zo to ba wata alama. A nan ma ba a yawon sallah, ko ana yi? Barka da sallah ake zuwa nema. Mun sha yawo mu shiga gidajen mutane, baka san kowa ba, masu gida mun kawo muku yawon sallah, kuma a ɗauki kuɗi a baka. Wannan saboda me? Shi yasa ce muku mutanen mu sun fi girmama alamomin addinin Allah. In aka ce idi ya zo, wallahi ga tsohuwa tana yan naira 20, ɗan dala, ɗan kwabo 2 ta ɗauka ta baka saboda sallah. Mu yi ta murna, gashi ya zama memory da ba ma manta shi, ba ma manta shi. Eh, yan yawo mun zo mun kawo muku yawon sallah, mu yi ta zagaye gidaje kaf a ƙauye mu, ba inda ba mu shiga ba. Kuma ga cewa in aka zo za ga kowa ya sabon ɗinki, ko ma mai gida bai da hali, zaga ko da yara ne sai an masa ɗinkin nan gwargwadon hali. Kuma za ga cewa kowanne abin nan shekara wanda za ka akan yi yayi har ya zama kamar uniform. Eh, ka ga wani lokaci an yayin shadda, wani lokaci a yi yayin wagan bare ke kowaye, sannan a yi ka ga an yayin wasu layadi. To da yayi ya shigo sai ga mutane kamar an sa uniform. Musulmi ga su, kowa yaran su ga su nan, sai guda guda wanda suke da hali da za su bambanta, amma sai ga kowa kamar uniform, ana ta murna. Wa yara su fita su yi wasannin su, su je yawon sallah, samu kuɗi. Wani fa akwai wanda wannan yawon sallah shi da niyyar arzikinsa, arziki da ka sani wannan. Ya ce wallahi kuɗin yawon sallah da ya tara shekara 5 yana tarawa, da su aka saya masa akuya. Wannan akuya sai sanadiyan arzikinsa. Kuma kun san yanzu arzikin da ya samu, duk wanda ya bashi kuɗin yawon sallah yana da lada a kansa. To yana da marwaci. Amma mu kullum gida kul an kulle, kada kowa ya shiga. Eh, wasu gidajen ma sai ga katon gate, ga can sama ga barbed wire, ga ainihin hoton kare, ga kare na haushi, an ce beware of dogs, ga police. Ina za ka je yawon sallah? Ina za ka je yawon sallah? Beware of dogs. Amma gidajen mutum saboda akwai peace, shi muka rasa a yanzu. Ba yana ga laifin birni, saboda dole a samu security. Ko a ƙauye yanzu dole sai an yi mai, sai an ɗauki mataki. Saboda a da akwai kwanciyar hankali, akwai natsuwa, akwai yan uwantaka, akwai makwabtaka. Baka sani ba, ku kalli tashen nan da ake yi fa. Haka za ka zo gida baka san kowa ba, ka ce kun shigo tashe, kuma a baku tsaba. Wasu su baka gero, wasu baka masara, wasu baka kaza. Haka za ka ga buhu daban-daban, masu abokan tashe kowa da nashi. Kai mai masara aka ba ku zuba a nan, wasu kuma a gero ne a zuba a nan, ma shinkafa su ne highest order. Duk wannan memory ne wanda ba ma manta shi, ba ma manta. Yana zama a cikin jikin yaro printed, ba zai manta shi ba. Allah ta'ala ka sa mu dace. Shi yasa ya ce walakin yanaluhu taqwa minkum. Kadhalika, kamar dai haka, sakharaha lakum, Allah ya hore maku waɗannan dabbobi, la tukabbirullaha, domin ku girmama Allah, ku yi kabbara ala ma hadakum, ku girmama Allah akan shiryan da ya maku. Wa bashirul muhsinin, Allah ya ce ka yi bishara ga masu kyautatawa. Ashe ya nuna kenan in sallah ta zo kyautatawa ake yi. Son aka yi kowa ya yi farin ciki, son aka yi kowa ya zama cikin farin ciki. Ni na san gidan ɗan Galadima, duk gidan nan kaf, har gidajen makwabta aka yi masu ɗinki. Ɗinki wannan duk gidajen makwabta, duk gidajen makwabta.
To kaga wannan suna mantawa? Ba a mantawa. Kuma idan aka zo layyar da yake so suna yanka shanu da raguna da yawa, sai ga in an zo nasu garin kusan kowa zai zo, kowa kuma sai ya samu ya tafi. Haka za a bi layi a ba kowa ya tafi. Memory ba za mu manta shi ba. To amma mu yan deep freezer, Allah ya tsare mu deep freezer. Kada a freezer namu fa can. Eh? Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
To saboda muhimmancin layya mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa sunnatu abikum Ibrahim, sunna ce ta babanku Ibrahim. Suka ce ya Rasul, ma hadhil adahi, wannan layya da muke mai ita ce sunnatu abikum Ibrahim, sunnar babanku Ibrahim da ya tashi yanka ɗansa aka musanya masa da rago, wa fadaina bi dhibhin azim. Shine ake wannan layya kuma shine masu hadaya. Muna tarayya da wanda suke hadaya a Makka, mu kuma muna layya a nan. Sai dai su hadaya wajibi ce ga mai kiran da mai ainihin tamato, amma layya sunna ce ga wanda yake yinka. Annabi ya ce man waje da si'atan falan yudahi, duk mutumin da yake da wadata bai yi layya ba, fala ya qarabanna masallana, kar ma ya zo wurin idin mu, saboda a nuna ma muhimmancinta. Kuma yanzu sai mutum ya ce a'a, wai sai ka yi aure. Wa ya ce sai ka yi aure? Ba sharɗi ba ne sai kana da mata, sai kana da iyali. Ko jariri ana iya masa layya inda yana da kuɗinsa. Kare da kuɗi ai sai ya sha rubutu, sai ku yanka masa kuma ku samu lada, ba haka ba? Amma sai ga mutum samari, wai mutum wai bai da kuɗin layya, kana riƙe da waya ta 200,000, 300,000, har ta miliyan 1 ka ci kuma ba ka layya. Sayar da wayan nan ka yi layya. Allah kuwa, don Annabi ya ce kar ma ka zo masallaci matuƙar kana da halin ka layya ka ƙi. Don me za a ce kana da za ka iya sai wayan miliyan 1, miliyan 2, amma kuma yanzu zancen layya ka ce ai mu banda mu. Wa ce banda ku? Kowane musulmi an halatta masa yin layya, ko da ƙaramin yaro ne bai balaga bai koma ba, inda yana da hali ana iya yankawa da sunansa kuma sai a baku lada. Don sun aka yi musulmi su yalwata da nama. Wani fa naman nan na layya fa yake samu ya fantama. Eh, so tun da bai da hali yanzu sallah ta zo, to shi ma ku bari shi ma ya fantama mana, shi ma ya samu da yawa, ya aje ma na ajiyewa. Ni na san a ƙauyenmu akwai wanda har shanya nama suke yi. Idan aka tana naman layyar, so tun da an sai an bashi zai lalace. Waɗansu aka sa shi a cikin kakidi, ana iba a kaɗan kaɗan, sai ga ya wata ɗaya wata biyu ana ta miya da shi. Baka taimake su ba? Wani kuma sai a shanya shi, in ya bushe duk sanda aka tashi miya sai a ebo a saka. Duk wannan ka taimaki al'umma. So in kana da wadata, kar ka tsaya yanka rago ɗaya, in akwai yanka 10, 20, 30, ka ebi iyakar abin da za ka sa deep freezer, saura kuma sai ka raba wa mutane. Tunda dai na san deep freezer duk girman tana ɗaukar shanu uku. In ka yanka guda 10 sai ka sa uku a ciki, saura sai a raba mutane. Tunda akwai wadata, babu ba wai babu ba. To na rantse muku da Allah, kun ga estate namu, I'm sorry to say this, wallahi akwai wanda suke ranka shanu da wallahi ba wanda ke kawo mana ko tsoka ɗaya. Kusan irin Abuja da muke ciki. Eh, ai liman ya yi layya. A to liman ya yi layya shi ke ba za a bashi nama ba. Ka ne don ku girmama shi, kuma ya ce wa bashir muhsinin, ku ba da ainihin bushara ga wanda suke masu kyautatawa. Ana son kyautatawa a cikin layya. Kuma in za a yi layyar a ba Allah mai kyau. Wanda yake da hali ya yanka rago babba, don Allah ya yanka babba. Hadisin Bahaushe cewa za a rago zai ɗauki ka ba gaskiya ba ne. Amma in za ka bai wa Allah ka bashi mai kyau, yadda kai ma kake so ya baka, ya ma baka mai kyau kuma sai ka hana shi kuma mai kyau. Ya yi ka miloniya kuma sai ka zo kana yanka ragon Tanzania. Ya yi ka biloniya kuma ka yanka ragon millionaires. Ai matsayinka za ka duba, sai ka duba ni'imar da Allah ya maka, ci kai ni'imar da Allah ya kamata in maiwa Allah ni ma in gode masa. Fa amma bi ni'mat rabbika fa haddith. To bayan da aka gama zancen layya, sai kuma aka dawo kan hijira. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ai muna bayanin hijirarsa a cikin Suratul Anfal, yadda suka zo Madina, kuma yi bayani yadda suka iso. To yanzu isowar da suka yi aka biyo su cewa za a zo a yaƙe su.
Allah ce ya ba su izini su je su rama. A Makka sun ta neman permission daga manzo Allah alaihi salatu wasallam cewa ya Rasulullah, tsananin ya muna yawa, ba za mu ɗauki mataki ba mu yi retaliate? Ya ce a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu dai ta sallah har sanda Allah ya sa wata muna da ƙarfin da za mu iya su. Aka yi hijira. To lokacin da aka zo yaƙin Badar, tun da dukiya ba ta samu ba, aka ce ga yaƙi, suka ce a'a, ba su shirya ba. Ce a'a. Alam tara ila alladhi qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata falamma kutiba alaihim alqitalu ila fariqin min yakhshawna an-nas ka khashyati Allah aw ashaddu khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital laula akhartana ila ajalin qarib. Suna ce manzo Allah, ai a dan jinkirta tunda yanzu ba mun shiri ba. Ko kuka ce fa tun farko a yi, aka ce ku dai tsaya. To yanzu shine ake son a yi bayanin wannan hijira din da kuma kariyar Allah ga duk wanda ya imani. Idan ka ce za ka yi faɗa da wanda yake son Allah, ka ɗauko ruwan zafin dafa kanka. Domin Allah ya ce man ada li waliyan faqad azantu bil harb. Duk mutumin da ya ce zai yi adawa da masoyina, to ina sanarwa da ni za a yi yaƙi. Shine ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, yudafi anil ladina amanu, yana ba da kariya ya tunkuɗewa masu imani bala'i. Duk abun da ya taso, Allah a shirye ke ba su kariya. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin, haƙiƙa Allah ba ya san dukkan mai yawan yaudara, kafurin, mai kafirci. Sai ya ce mai
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
To ga aya nan ta ba da izinin jihadi. Allah ce udhina lil ladina yuqataluna, an ba da izini ga waɗannan da aka fito a yaƙe su, su ne Annabi Muhammad alaihi salatu da sahabbansa. An ba su izini. Wannan shine izinin da aka ba su: ku fita ku je ku tare su, ku ƙwace dukiya. Da dukiyan ba ta samu, aka ce to ku je kuma ku yaƙe su. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Zalunci ya kai an hana ku addinin nan, kun baro garin nan, kun yi tafiya kilomita 470, kun bar masu garin, kun baro dukiya, kun baro gidaje, kun baro gonaki, kun baro har 'ya'ya da mata waɗansu, amma kuma a biyo ku. An zalunce su. Bi annahum zulimu wa inna Allah, kuma haƙiƙa Allah ya ce ala nasrihim, game da taimaka masa zai yi, laqadir, wallahi mai iko ne. Allah zai taimake su, kuma ya taimake su a yaƙin Badar. Laqad nasarakum Allah fi mawadin kathiratin wa yawma Hunain. Allah ya taimake wurare da dama. Wa yawma Badrin, da ranar da aka yaƙin Badar, duk Allah ya taimake su. Sai ya ce me?
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu. An ba da izini, an ba da dama ga wanda ake yakar su ɗin nan, Annabi da sahabbansa, su ma su mai da martani, bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim, kuma haƙiƙa Allah game da taimakon su, laqadirun, mai iko ne. Su wane ne? Yace alladhina ukhriju min diyarihim, su ne wanda aka fitar da su da gidajensu, aka kore su daga Makka, suka bar gidajensu, bi gairi haqqin, ba da wani laifi ba fa, ba da wani abu ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai don sun ce Ubangiji mu shine Allah. Shine dalilin aka kore su daga Makka. Ba wai laifi suka yi ma wani ba, ba satan wani kayan wani suka yi ba, ba wani su kashe ba, kawai don sun ce rabbuna Allah. Ka faɗi kalman shahada kawai ya zama masifa. Ka faɗi kalman shahada. Shi yasa mun tarar da addini cikin sauƙi, shi yasa muka raina shi. Su da yake sun wahala akan addini, sun san darajarsa, amma mu da aka haife mu a ciki, mun tashi, ko da muka tashi kalman ma a bakin mu ta tashi, shi yasa ba mu san darajarta ba. Su sun san darajar, saboda an yi lokacin da faɗin ta masifa ne. Ka faɗe ta sai da ƙarfin hali, ko ka yi a ɓoye, Ko kuma kana faɗi a azabtar da kai. Kun ga Bilal, a dalilin kalmar shahada aka zo a kwantar da shi akan rairayi mai tsananin zafi fa na Sahara. Sannan aka ɗauko dutse ƙato mai nauyi aka ɗora a ƙirjinsa, aka ce sai ya daina cewa la ilaha illallah. Wannan kalman kaɗai fa. Amma tun yana faɗa har ya kasa, yana ahadun, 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 Allah ɗaya ne, ɗaya ne, ɗaya ne, har ta kai ma baya iya motsi saboda ƙishirwa ta ishe shi, sai dai ya nuna hannunsa kawai. Famarra bihi Abubakar sai fashtara. Abubakar Siddiq ya zo ya tarar da ana azabta shi ne, ya saye shi, ya yanta shi. Haka Khabbab ibn Irati, haka aka zo shi kuma a yadda kasan ana gasa wannan kazan tako mai kumburin nan tana juyawa, haka aka ɗaure shi da turaku, ƙarƙashinsa aka kunna wuta, ana juya shi fa wuta na ƙona bayansa da jikinsa saboda kalman shahada. Saboda kalman shahada. Kawai ya ce bai yarda da kalman shahada ba, ya ce kun bayi, duk bayansa ƙonanne ne saboda kalman shahada. To amma mu yanzu kama faɗa ya gagara, kana cikin AC kwance, AC na dukan ka, ka faɗi kalman shahadan ka kasa. Ai raganci namu yayi yawa. Ba ka ganin raganci sai an je aikin haji. Yanzu wahala muke yi a aikin haji? Ba wata wahala wallahi a ciki compared to what happened to the messenger and his companions. Ku yi tafiya, ku kalli tafiya fa. Yanzu ba ma jirgin ƙasa ba, a mota muke tafiya daga Makka zuwa Madina, a ɗauki awa 5, awa 7 a bus. Bus ɗin nan mukayyafa, tana da AC, ga ruwa, ga waɗansu abubuwan sha, ka yi guzuri. Amma su ku tuna fa, a ƙasa fa mutum ya kwana 12 yana tafiya don ya yi aikin haji. Kwana 12. Masu raƙuma su ne za su yi kwana 9. Kuma hanyar fa ba mai kyau ba ce, ba yadda mu ganin ta a haka ba. A'a, hanyar irin a hau dutse a sauka, a hau dutse a sauka, kaga kura a nan, kaga maciji a can, ga kunama a can, ga kaza a nan. In an tsaya a wani wajen, dole sai ka ɗauki mataki na abin da za ka riƙe don in kura ta zo ko wani abu ka kore ta. In an ga ɗan zomo a kama a ƙara guzuri. Haka fa ake tafiyar. Ruwa babu. Amma kai shi kenan an ɗauko ka tun daga Madina cikin mota mai AC, kana tafiya, labbaik Allahumma labbaik. Wallahi na gaji. Da ka san labbaik Allahumma labbaik, da ka zaman da ka gane labbaik Allahumma labbaik, inda aka yi talbiya ta gaskiya kenan. Haka suka zo haka, kuma daga Makka ɗin haka suka taka suka tafi Mina. Daga Mina haka aka taka zuwa Arafa. In an sauko a tako a zo Muzdalifa, a sake takowa daga safe a zo a yi jifa, a sake taka a je Makka a yi ɗawafi, duk a ƙasa. Amma mu yanzu duk wannan ya zama cikin sauƙi. Minan da muke gani ba haka take, 80s ma ba haka take ba. Eh? Da a yi ina 1950s, 60s, duk kana ga mutane, shi mutum zai zo da kan ta ya kafa tent ɗin da kansa, ya dafa abincinsa da kansa, ba mai dafa ma abinci, ba mai ba komai, raƙuman kuma kusa da kai. Duk kana gani, ka je ka samu ai hajjin 1950s ka gani, duk haka ake ta aikin hajjin. To amma mu yanzu tent ɗin ma na Mina da AC, Arafat da AC, eh? Yanzu Muzdalifan ma an zo an ce sai a sa carpet, ana sa carpet. To yanzu a munan ma yanzu kuna ganin saboda luxurious hajj da ake da shi, yanzu gidaje aka yi fa yadda kasan Nicon Hilton Hotel, ga sunan kana gani an jera su da lambobinsu, su ne VIP plus, wai har da plus, eh? Tent A plus. To kaga da irin waɗannan ina suka san wahala? Ga su ga baki ga hanci wajen jifa. Wanda ya tako daga nesa ya tafiya ya fi sanin wahalan da ake sha aiki bisa ga wanda yake kusa da shi. So amma shi ma da ya tako ɗin ai bai sha wahala irin zamanin Annabi ba, domin ya fito daga tent masu AC, a Arafat ma da AC, ga ruwa na available, ga abinci ana bayarwa. To su a da fa sai fa an tsaya an nemi ruwan da za a yi guzurin su nan da za a tsaya wurin nan. Wani bai wuce ya samu kila 2 liters na ruwa ba, su ne ruwan da zai manage har a yi tsayun Arafat har a dawo kuma. To ina wahala take mu a yanzu? To shine Allah ta'ala yake cewa alladhina ukhriju min diyar bighairi haqqin illa an yaqulu rabbana Allah. Kawai dan sun ce ubangijin mu Allah, shi yasa aka kore su daga Makka. Sai Allah ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din, Ba don Allah na tunkuɗe waɗansu mutane da waɗansu mutane ba. Shi ake kira ƙanunin dabt, wata law of repelling. In azzalumi ya zalunci, sai a turo wanda ya fi shi zalunci ya zalunce shi. Ko yanzu ka zalunci wani, za a turo wanda zai zalunce ka. Wannan law ɗin tana nan, daf'ullahi nasa ba'd bi ba'd. Duk sanda ka kai zalunci, to ka jira kai ma wani zai zalunce ka. Shine law of repelling. Haka Allah ya tsara duniyar. So shine ke cewa in ba don Allah na sa waɗansu su tunkuɗe wasu ba, lahuddimas sawami wa biya'un wa salawatun, da wuraren ibada ainihin na Kiristoci da na Yahudawa. Biya shine wuraren ibada, sawami shine wuraren ibada na ainihin Majusawa, biya'un shine wuraren ibada na Yahudawa, salawatun shine wuraren ibada na ainihin Kiristoci. Wasu ka ce a'a, sawami shine na Kiristoci, biya'un shine na Yahudawa, salawatun namu ne, wa masaji da masallatai. Salawat watan musalla kenan, inda ake taruwa a yi sallah wanda ba ginannen masallaci ba. Sannan masajid kuma masallatai kenan. To ya ce da irin waɗannan wurare, har masallatai da ake yuzkaru fi hasmullahi kathira, ake ambaton Allah da yawa a cikin su, su ma da an rusa su. Amma Allah ya ɗauki mataki, in kai zalunci aiko azzalumi ya tunkuɗe ka. Sai ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, lalle Allah zai taimaki duk wanda ya taimake shi, bi ma'ana wanda ya taimaki addininsa da manzonsa. Inna Allah laqawiyyun, haqiqa Allah mai tsananin ƙarfi ne, azizun kuma buwaye. Wannan aya tana da ƴan uwa da yawa na umarnin bayar da umarni a yaƙi. Akwai ɗaya a cikin Suratu Muhammad, ya ce fa idza laqitum alladhina kafaru fa darba riqab hatta idza adkhantumuhum fashuddu alwasaq fa imma manna ba'du wa imma fida'an hatta tadha al-harbu awzaraha dhalika wa man abinna ya ce hatta tadha al-harbu awzaraha dhalika. Wannan aya ta cikin Suratu Muhammad ya ce walau sha Allahu lan tasara minhu walakin liyablu ba'dukum li ba'd. Da Allah ya ga dama sai ya ba su nasara akan ku, amma yana son ya jarraba sashen ku da sashe. Shi yasa yau ku samu nasara, gobe kafirin su samu nasara akan ku. Haka nan kuma ya ce qatil ladina watan qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum a cikin Suratu At-Tauba. Haka ma a cikin Suratul Tauba Allah ya ce am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Duk waɗannan ayoyi ne wanda suke kwadaitawa ga jihadi. Sai ya ce mai
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce lalle zai taimake su, wala yansuranna Allahu man yansuru, cewa Allah ya riga alƙawari zai taimaki duk wanda ya taimaki addini. Wala qad sabaqat kalimatun li ibadil mursalin annahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce su ne masu rinjaye. Alladhina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda in mun muka ba su mulki a bayan ƙasa, aqamus salata, suna tabbatar da an tsaye da sallah, wa atawu zakata, kuma su tabbata an yi amfani da zakka wajen girma don gina addini da masu addini, wa amaru bil ma'ruf, kuma su yi Umar suna Umar da kyakkyawan aiki, wa nahaw anil munkar, kuma suna hana daga munanan ayyuka. Walillahi aqibatul umur. To a nan da aka ce aqamu salata, ba ana nufin shi shugaba ya je ya sallah ba, a'a, manufa shine ya samar da hanyar da sallah za ta yi sauƙi ga mutane. Shi sa ganin ba abun da ke da yawa a Saudiya irin masallatai, kuma ba abun da ya kai su kyau. Duk wani masallaci a zaga an ƙawata shi, saboda ana so in ka shigo masallaci ka samu natsuwa a cikin sallah. Kuma kowaje masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, alal akalla zai je wani natsuwa na musamman, musamman ka shiga rauda. Haka ma in ka shiga harami, ba inda za ka kazanta, an gyara ko ina don ka samu natsuwa ta sallah. Shine aqamu sala, su tabbatar cewa an samar da natsuwa wurin da za a yi sallah. Wa atawu zakata, kuma su ba da zakka, ma'ana su samar da hanyoyin da za a karɓo zakka a rarraba. Shi yasa suke da ministries na endowment da zakka. Da gaba ɗai da hajji da komai yana ƙarƙashin Ministry of Religious Affairs. Da aka hajjin kai shi ma kansa yana buƙatar independence, sai aka ce an cire Ministry of Hajji daban, sannan aka cire Ministry of Zakat Endowment daban, sannan shi kansa ƙarƙashin hajjin ma aka sake cewa kai a cire ministry ta musamman ta Haramain.
Sai ya kasance haramin nan guda biyu suna da ministan su daban, wanda Sudais shine ministan su. So kaga ƙarƙashin hajjin ma akwai Haramai ne, tana da ministan ta daban. Duk wannan don a sauƙaƙa wa mutane yadda za su samu dama su yi sallah cikin natsuwa da kwanciyar hankali. To wannan ministry ta endowment da zakka, aikinta shine ta karɓo zakkar da kuma endowment da aka yi. Duk mutumin da ya yi waƙafi, ya ce gidan nan da ya bayar ko gidan nan da ya ainihin gina ko hotel ɗin nan, yana so in an samu kuɗin haya ko kuma in ana son a zauna a sami ministry a kai mata, sai a handing over. Shi yasa na gaya maku shekaran 2012 da Abuja suka kama gidan da ke Misfala, duk da yake an rusa hotel ɗin a yanzu. Na yi tunanin mutanen Abuja amma alhazai sun kai 5,000. Sannan tun da lokacin Bala ne an biya kowane Alhaji 5,000 riyals. Sai ka ƙigar 5,000 riyals times 5,000 people. Kuɗi nawa kenan? Ka kuɗi mai yawa. In kuma ka buga da naira, billions ake magana. To sai a reception sai na ga wanda ya gina wani ne, ko hotonsa babu a wajen. Wanda ya gina hotel ɗin, marhum wane wane ya gina wannan hotel, ya ce duk kuɗin da za a realize a wannan hotel a ɗauki nauyin marayu da wanda mazajen suka mutu, widows and orphans. Sai nake magana shi reception, sai ce eh, ai abun da suke shine duk shekara ko kuma duk lokacin da aka kama gidan haya, so za su cire abun da ake buƙata na ma'aikata, a cire kuɗin renovation, a yi renovating don wanda za su sake kamawa nan gaba. Bayan an cire, sannan a cire mai suke kiransa abin nan, to abin da za a ajiye ko da emergency yawa. To sauran kuɗin gaba ɗaya za a ɗauka a kai Ministry of Endowments. Sai a ce ga endowment, ga wakafin wane wanda ya riga an yi rijista da ku, ga kuma abin da ya ce za a yi. To wannan kuɗin da shi za a yi amfani wajen kula da marayu da kuma widows. Kaga shi muka rasa a Najeriya. Ya kamata a ce akwai su da yawa. Yanda in yanzu irin Maiduguri da muke da su ɗin nan, widows da yawa da marayu da yawa, in akwai irin wannan duk sai ga cewa an samu sauƙi. Shi yasa a Jarman Sokoto da ya gina wannan makaranta ta marayu, ya ɗauko marayu, ina ji ko mutum nawa ne, kusan dai suna da yawa, ya ajiye su, shine cin, shine shan, shine tufafi, bai san iyayensu ba ba sam sam. Daga Maiduguri aka kwaso su da Yobe da sauransu. So haka yake ake ciyar da su su yi karatu kuma har jami'a, har jami'a. Kuma abin da zai burge ka, in sallah ta zo za a yanka masu raguna kuma a yi masu ɗinkin sallah, kuma da shi za a ci abinci. Kuma ya ce yakan je bazata don 'yan kwangila kar a je a yi mugu-mugu, a je a Nigerianism. So yakan je bazata a kawo abincin ya gani. So ba sa tsatsu, dole su ɗauki mataki yadda ba za su yadda ba ya zo ya tarar da abincin bayan da ya ce ba. Kuma abincinsa ko mai uba ƙarya yake, abinci dai mai kyau. So ba ka taɓa zuwa ka tarar suka ce wai waɗannan ba su da iyaye. Kuma abun da ya yi don ya tabbatar da wannan wakafi, ya cire kuɗi na musamman da abin da source of income da za a dinga tallafa wannan makarantar, don kada ya mutu ma ta samu matsala. So irin wannan ake buƙata. In an samu ire-irensu da yawa za mu samu sauƙi alal aƙal. To amma mind you, akwai kuma marayu waɗanda suke iyayensu na raye. Su ma suna iya kawo su kawo nasu. Wanda duk ya kawo a kore shi, ai kai kai sanadiyan zuwansa duniya, ka je ka kula da shi. A nemi wanda iyayen suka mutu na gaskiya. Don yanzu matsalan da muke fuskanta shine irin shi sai ga mutane kawai 'ya'yan kun san al'amarin Najeriya. Rochas Okorocha fa ya gina makaranta a Kano. Wannan I'm saying from the mouth of Vice Principal Hajiya Karima. Ta ce ya gina, ya ce a nemo 'ya'yan talakawa, ta ce wallahi da 'ya'yan manya ne. Free education. Ga su da kuɗin fa. Amma saboda Nigerianism da rashin wadatar zuci, an gina don 'ya'yan talakawa, ya ce wallahi da 'ya'yan manya ne a ciki. 'Ya'yan manya. Kuna da kuɗin nan, sai ku ɗauka ku je ku kai su sai karatu. 'Ya'yan da ba su da hali a bar su ma su ɗan samu. Allah ta'ala ka shirya da mu. To wa atu zakka, suka samar da yadda za a dinga karɓar zakka da distribution nata. Wa amaru bil ma'ruf, kuma su dinga umarni kyawawan ayyuka. Ya kasance an samar da hizba wanda za su dinga kula A hana baɗala, yadda suke faɗinsa a Kano, baɗala, watan abun da babu kyau a hana. Wa nahau anil munkar, sai hana daga munanan ayyuka. Sai Allah ce walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura duka za su koma wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce min
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Bayan da Allah ya ce walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura za su koma wa Allah ya ba da sakamakon abin da aka aikata na alkhairi ko na sharri, sai ce wa in yukadhibuka, duk waɗannan abubuwa da muka ambata ya rasula, idan sun ƙaryata ka ba su yadda ba, kar ka samu damuwa. Faqad kuzzibat qablahum qaum nuh, haqiqa kazzabat qablahum qaum nuh, haqiqa mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu gabanin su, ba kai ba ne farko. Annabi Nuhu mutanensa sun ƙaryata shi, wa adun, adama sun ƙaryata annabi su annabi Hud, wa Thamud, haka nan Thamuda sun ƙaryata annabi su annabi Salih, wanda mun karanto kissoshin su. Wa qauma Ibrahim, haka nan mutanen Annabi Ibrahim, Lamaruz da mutane masu bautar rana da wata da taurari da masu bautar gumaka sun ƙaryata Ibrahim. Wa qaumu Lutin, haka nan mutanen annabi Lut su ma sun karanta annabi Lut, su ma mun azabtar da su. Wa ashabu Madiyan, haka nan mutanen Madiyana sun ƙaryata annabin su annabi wa Shu'aib alayhi salatu wassalam. Wa kuzziba Musa, Musa ma an ƙaryata shi. To kai ba kai ba na farko, ba kai ba ne farkon da aka ƙaryata, amma duk da fa amlatu lil ladina kafaru, sai na yi makafirai jinkiri, na ba su lokaci isasshe dan ya zama hujja a kansu. Thumma akhastum, sannan na kama su. Bayan na ba su lokacin da ya kama su tuba su bi Allah su bi manzon suka ƙi, to sai na kama su, bi ma'ana ahlaktum, na halaka su. To kaifa kana nakir, ka je ka tambaya yaya musun ayoyina yake, yaya wanda suka yi musun ayoyina suka yi kyama suka ƙi bin abu na ce ya al'amari ya kasance da su. Sai ce faka'ayyin
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Faka'ayyin min ƙaryatin, ai da yawa yawa daga cikin alƙaryu, wata mutanen alƙaryu, a halakna hawa da muka halaka ta, muka halaka mutanen da ke ci, wa hiya zalimatun, suna masu zaluntar kansu, suka yi kafirci, don shine zalunci a nan. Fahiya khawiyatun ala urusha, ga ta nan rusassa akan sassaninta. Ga mutanen Samuda kuna zuwa kuna ganin gidajensu a Hijir, kun je ainihin Jordan kun ga ainihin Dead Sea, kun ga gidajen mutanen da suka karyata annabi Lot. Kun je Hadramaut a Yemen, kun ga yadda Allah ya da mutanen Adawa. Kun ne Madayana kuna zuwa ku ga yadda aka halaka mutanen annabi a Shu'aib. Allah ya ce duka gidajen sun faffaɗi ala urusha, ga suna akan sassanin ba kowa a ciki. Wa bi irin mu'attalatin, ga baka ganin komai sai ainihin watan rijiya wofintacciya, ga rijiya nan ba mai ibar ruwa, rijiyar gari ga ta nan ba mai ibar ruwa, an halaka mutanen garin, ga rijiya amma ba mai ibar ruwa. Wa qasrin mushid, da kuma ainihin ƙasar watan castle, benaye da aka gina ga sunan masu dogo, su ma duk ai ambanin nasu. Wannan duk kuna ganin su a ƙasan Hijir. Sai ce afalam yasiru.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Haka. Allahu tabaraka wa ta'ala ce afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba? Wannan kwaɗaitawa ne na cewa siyaha, tourism yana da kyau, tourism yana da kyau, kuma kowace ƙasa ka je zai zama aya gare ka. Ba wai tourism sai ƙasashen musulmi ba, ko ƙasan arna ka je tourism za ka je ka ɗauko ayoyi. A cikin tafiye-tafiye akwai karatun da ake wanda ba ka samun su a cikin littafi, ba wani malami da karantar da kai, amma tafiya za ta karantar da kai.
Da haka yana daga cikin abun da Ƙur'ani yake encouraging mutane su daina zama waje ɗaya, a dinga ɗan zagayawa, going places together, a dinga ɗan ɗaukar family. Ba laifin akwai hali, amma ba da dukiyar jama'a ba, taka ta kanka. Dan in ta jama'a ce kan sai ka biya. Yes, so ka ɗauki iyali a tafi gwargwadon inda kuke iya kai, ba wai sai ka hau jirgi ka tafi ba. A nan cikin Najeriya, kai a cikin Abuja ma, ka ɗauki iyali a tashi aje Wonderland, aje duk yana cikin tourism. Kuma ɗaya daga cikin abin da yake magani shine depression. Tourism na maganin depression. I was once a victim. Watan idan Allah Tabaraka wa ta'ala, na shiga ainihin depression, na zo ina karanta wannan ayar kawai ranar sai na tashi na tafi okay ne inda na yi service. Na je na tarar, bayan na kwana na tashi sai na je ina zagaya, sai na shiga cikin kasuwa. Wallahi na gaya maku, wata mata tana sai da goro, duka goron nan bai wuce 1000 naira ba, amma sai murna take, tana ta farin ciki, tana taɓa da ni kuma yana da more than 40,000 naira aljihu, kuma me yasa ni bakin ciki? Ban da ikon Allah, wallahi ban bar wajen nan sai cikin farin ciki. Na saya goron, na ce ta raba mutane, tana ta tsalle, tana ta tsalle, sai kawai na ji na warke. Na ce to ni kuma me matsala ta? So kaga tourism yana taimakawa, yana wayar da zuciya, yana wayar da kai, kuma yana sa mutum farin ciki. Ka je ma ka ga waɗansu mutane, yanayin rayuwar da suke ciki ya ishe ka. In ba ka da kuɗin shiga jirgi, je ƙauye mana. Kai babu nisa, don Allah ku dinga jiya cikin karmajijin nan. Ga ta nan bajan City Gate, ba nisa, ga Kuci Goro, ga su Karimo. Wallahi za ka san Allah ya ma ni'ima. Ka je ka tarar da wata fa a bakin ɗakin ta ne fa, amma gata da kashi da fitsari nan yake bi ya wuce, kuma haka take zaune bayan da ta iya. Sai ka ga Allah ya ma ni'ima. Amma kullum kana ƙunshi a cikin Abuja, kullum idan kana kallon sababbin motoci, sababbin gidaje, wallahi ba za ka gode wa Allah ba. Mu shiga ƙauye. Shi yasa ce afalam yasiru fil ardi, su dinga tafiya a bayan ƙasa. Tafiya nan ba wai sai ƙasashen waje ba. Ka tashi daga inda kake, ka je inda ba naka ba, ka ga inda Allah ya ma waɗansu ni'ima, ga kuma waɗansu kafi su ni'imar. Shi yasa ce fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, sai su samu zukata da za su hankalta da shi, sai tunani ya zo maka, sai ga cewa ashe duniyar nan ba wanda aka wa ni'ima kamar kai. Ka isko wallahi a cikin Karmajiji na ga wani ikon Allah. Wata baiwa Allah ce ba flat na kyakkyawar gaske, amma gidan da suke ciki wallahi sai ta yi ibar ruwa take abin nan. Ba Allah bai san ta ne ya kai ta wajen? Mutane tafi kyau nawa a birni, amma ga ta inda Allah ya ajiye ta, amma sai ta je ta ja ruwa a rijiya, kuma tana zaune a wajen. Kaga kenan ba kyau ke kawo ka Abuja ba, ba matsayi ba, ba ƙarfi ba, ganin daman Allah ne. In kuka tashi kuka je ƙauye, sallah ta yi, a kwashi yaran nan a je ƙauye da su, wallahi ku je da su. Ba don yanzu rashin tsaro da yawa ba irin arewa, wallahi tallahi ƙauye abu zuwa ne. Yaron ka ya je ya ga rayuwa yadda ake yin ta. Ke ma ke je ki tarar da waɗansu tare kuka yi firamare suna ƙauyen nan, duk ta koɗe da kika sa wata tsohuwar dala. Allah duk ta bi ta koɗe saboda wahala, kuma tare kuka yi firamare. Da yanzu kila ita ce anan, ke ce a can. Da ganin jikinta kin san tana da buƙata. Abun da Allah ya hore maki, tsofaffin zannuwan kuma in ta saka ita ta shiga aljanna. Ta yi ta kuri a cikin gari. Ba haka ba? Ba abin da za a ci na kirki, ga wahala, kuma duk ta bi ta koɗe, kuma tare kuka yi firamare. Kila wata tare kuka yi secondary, amma nan Allah ya ajiye ta. Amfanin tourism kenan. Kuma tourism ba wai sai ƙasan waje ba. Tourism yana nufin ka bar daga ainihin inda kake, ka yi touring zuwa wani waje inda ba naka ba, sai ka ga ayoyi daban-daban daban-daban. Wallahi sai ka gode wa Allah. Ga mun da ƙauyuka birjik inda za mu je tourism, suna nan da yawa. Yanzu hatta inda ake da yanzu ake developing na gidaje, ake estates, kamar irin su Gwazafen nan, ai akwai ƙauyen Gwazafe yana nan. Nan Karimo akwai ƙauyen Karimon yana nan. Eh? Duk suna nan. In ka shiga kuma za ga yanzu hanyar gishiri da aka yi ɗin nan wadda Mr. Project ya yi, Hanyar gishiri, ai gishirin tana nan. Ga titi har titi, amma ƙauyen yana nan. In ka shiga sai ka gode wa Allah. In ka je hanyar Life Camp, in ka wuce Jabi, akwai ƙauye a wajen. Duk manya-manyan gidajen da ke waje kuma akwai ƙauye, suna rayuwa irin ta mutanen ƙauye, kuma a cikin tsakiyar birnin Abuja. Kai kuma kana can kana Asokoro ko kana abin da ba gode wa Allah ba. Saboda me? Kullum kana hangen wanda suka fi ka, kullum kana hangen har yanzu baka cimma abin da kake so ba. Mota ta ta tsufa, a canza, model kaza nake so. Ga wanda su ba model suke nema ba, su ba model suke nema, abin da za a ci ma ake nema. So in ma har muna buƙata, akwai ƙauyuka suna within our domain, suna tare da mu, mu shiga ciki, mu je mu zagaya. Ga Garki Village kuma tsakiyar Abuja. Garki Village wannan tsakiyar Abuja, wallahi in kika shiga da dare sai ki ɗauka yana Sabon Garin Kano. Yara ne kika san ɓeraye farfata ko ina. Eh? Kuma ga hanya, sai ka tsallake wannan kwata, ka tsallake wannan kaza, kuma a tsakiyar birnin Abuja. Duk wa yake zuwa ga wannan? Kuma siyaha ne, tourism ne. Yana da kyau wata rana ke da mai gida ke ce da Allah, mai gida, mu je mu zaga 'yan ƙauyukan nan mu gano. Wallahi in kafin ku dawo sai kun yi ko ku yi hawaye ko gode wa Allah, amma sai kun tausaya ma rayuwa waɗansu. Rayuwa ki isko ki yanzu a gidan kila akwai toilet ya kai guda 10, ba haka ba? Naki ɗaki, mai gida, da gidan kwamfuta, da gidan waye, da gidan duk akwai toilet, har gidan mai muku dafa abinci akwai toilet. To sai ki isko waɗansu gida gida ne, kila ɗakuna sun kai takwas, toilet guda ɗaya ne. To kaji 20 ma sun kai mutum 20, family 20, toilet guda ɗaya da ba su ana, kuma layi ake bi. Lalura har zuwa aka a kama fa, yadda kika san ana zuwa a ce na riga ka, ka je ka aje bokitinka don kada wani ya riga ka, wani ma ya zo ya aza bayan ka, bayan kai sai ni. Kana ji kana gani ƙato na wanka, matarka tana jiransa. Wani mai kishi dole sai ya tsaya ya kama mata layi, in ta shiga ta yi wanka ya tsaya don kada wani ya leƙa. Eh, ba rayuwa ba ce suke ciki, kuma cikin Abuja, kuma in sun koma sun wace daga Abuja. To wannan ma sai ka gode wa Allah. Ga waɗansu irin kafa cikin Abuja da kake tsakiyar Abuja, amma kalli rayuwar da suke yi, kalli rayuwar da suke yi. Daɗi ne a ce matarka na wanka, ƙato na jira ta fito ya shiga? Ya kuwa nan sarrafin asiri, amma tun da haka Allah ya kaddara ba hali, haka za a zauna ɗin har sanda aka samu dama aka fita. So wannan shine siyaha, watan tourism. Ka je ka tashi daga inda ka canza wani waje, fatakuna qulubun ya aqiluna biha, sai su samu zukata da za su hankalta, za su yi tunani da su. Wannan sai ya sa ka yi tunani cewa lalle Allah ya man ni'ima. Aw adhanu yasma'una biha, ko kunnuna za su jin magana da ita. Kila ranar za gane mai gida na ƙoƙari ya biya wuta, ya biya bil ɗin ruwa, ya kaza, ya kaza. Ga waɗansu su ba ma ta gidan ake ba, gidan ma babu, hayar ma da ake biya da kyar ake biyanta, da kyar, da kyar. So within our domain akwai ayoyi, akwai ayoyi da yawa da ya kamata mu dinga zagaya muna dubawa, sai mu gode wa Allah. Faqaminun an tahmadullah alai tashkurullah ala dhalik, sai ku gode wa Allah akan ni'imomin da ya maku. Amma in kaza cikin gari kam sai ka ce komai daidai ne, har ma sai ka ɗauka kai Allah bai ma ni'ima ba. Ka je gidan su wance, a'a gidansu ya ɗara namu kyau, su da kaza, har da su lift, wane ne lift suka samu, kai kuma fa kana tsakiyar gari. Wani na can ba ta lift yake ba, shi ya samu ma inda zai aza a wazunsa. Ko kun san 'yan ɗakunan da ake ma, wallahi tallahi wani gado ma ba zai shiga ba, sai irin na 'yan makaranta. Kuma haka zai haya da shi da familinsa. Wani haka zai zauna ga 'ya'ya, bai da halin ya kama ɗaki fiye da ɗaya, haka zai zauna ga 'ya'ya a ƙasa, ga matarsa, shi da matarsa akan gado. Ba lalura ba ne? Ta ce sun sujudar tilawa ana buƙata sai mutum ya miƙe tsaye sannan ya kawo ta, ko ana iya a zaune? In dai ba sallah kake ba, shi kaɗai na wanda in ka karanta a tsaye za ka yi, amma yadda kake a zaune a nan ake so ka yi kabbara ka yi ta. In ka taso ka kaso da kabbara ka ci gaba da karatun alƙur'aninka.
Jiya Ustaz ka kawo hadisi cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ba zai yi sujuda cikin Suratul Hajji ba, to kada ma ya karanta ta. Shin akwai explanation ga mai saurare, exemption ga mai saurare kuma ko mai karatu yayin tafsir? Eh, dama abin da aka ce da mai saurare da mai karatu duka za su yi sujuda. Amma wanda yake da laluran ba zai yi sujudar ba, kun ji ai mun yi kabbarori. Wannan kabbarorin da ake so ne madadin wannan sujudar wadda baka samu daman yi ba, kiran kabbarorin da muke lokacin zuwa idi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Wannan kabbara in ka yi ta yi sufficing sujudan da baka samu damar yi ba. Amma inda hali dai, kar ka bari baka ainihin sa shedan ciwon ciki ba. Na ji kayi kabbaro lokacin da aka karanta, shin haka ya kamata mu yi mu ma masu saurare? Eh, haka ya kamata a yi idan mutum bai da halin ya yi sujuda saboda wani uzuri da yake da shi. A menene tarihin tahiyya, ya ake yin shi daidai, yatsa ɗaya koko? To tahiyya dai a Rasul alaihi salatu wassalam shi ya karantar da yin tahiyya. Ya ce tsakanin dukkan sujudai guda biyu mutum zai zauna ya yi tahiyya, tashahhud sunanta. Amma tunda kalman ta fara da attahiyatu lillahi, gaisuwa ta girmama shine attahiyya, salute kenan, shine lillahi, na Allah ne duka. An gane? Attahiyatu lillahi wa tayyibatu salawatu lillahi. Su a mazhaban Malikiya ma ga attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, tayyibatu salawatu lillahi. To a riwayar Dan Umar shi attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, ba ma sai ka ce lillahi ba, duk na Allah ne. Sannan assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wannan kaga bakin salihin kenan. Amma inda asalin attahiyatu din ke shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine at-tashahhud din. So wanda ya tsaya bakin salihin bai yi ba, bai yi ba, sai ya kai har abduhu wa rasuluhu. Sannan wajen nuna yatsa ɗaya ake nunawa. In an je nunawa, ɗayan ka ɗora shi akan cinyanka haka ko akan gwiwarka haka, ɗayan kuma yana nan, ko dai ka nuna shi haka yana nufin wahid wahid, watan kaɗaita Allah, Allah ɗaya ne. In kuma ka yi masa kana motsa shi, yana matsayin wata guduma, in ji Manzo Allah, wanda shaiɗan yana tsoronta, yana ganin kamar ka ɗauki wata ƙatuwar guduma za ka mai duka. So duk wanda ka yi a cikinsu ya yi. Sama kuskuren da mutane suke yi shine da yawan lokuta mutum yana nuna yatsansa ɗaya, da ya kai ƙarshen ta yana son ya nuna ya kai ƙarshe, sai ga ya buɗe ya yi haka kamar wani mai bim, sai ya yi ɗan signal. To ba buƙatar wannan, kuma shaiɗan ne yake saka ka, domin sanda ka ce Allah ɗaya ne, shaiɗan yana ne yana ta kallon ka, Allah ɗaya ne, can kuma sai ka ce a guda 10 ne ga su, kaga ai abu ya rikice. So yana da kyau da Allah in ka fara har ka kai ka sallame, ba a sake ɗaga, ba wani yatsa da ake ɗaga in ba wannan ba. So kuskure ne a ɗaga wani yatsa ba shi ba. Advice ce da 'yan uwana mata, yaya za a zo tafsir a zauna yankan ƙumba ko da ba masallaci ba ne, hakan ya yi malam? To yankan ƙumba dai yana daga cikin nazafa, yana cikin tsafta, kuma wanda zai ya kamata a ce ya samu wuri wanda ya dace da a yi shi, musamman dai a gida. Kuma in za a yi, ba a so a yi a da dare, kuma ba a so a yi aski, abin nan, kitso da dare. Daga cikin abin da ake cewa, saboda dare lokacin fita aljannu ne. Kila wani zai iya ci karo da farcen naki da kika yanke ya ɗauka ya tafi da shi, ko gashin ya ɗauka ya tafi da shi, kai ko ma a ce ya faɗi ne faɗa kan jikinsa, ya je ya faɗa cikin aljanu yan uwansa, sai ki zo ki ta mafarkai na banza. So yana da kyau a kiyaye. So in an zo wurin da ake sauraren tafsir, ana son attention na mutane, bai kamata a ce hankalinka na can wajen wani aikin ba. Don Allah ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya mutum zuciya guda biyu ba a lokaci ɗaya. So ko dai in kana yankan ƙumba ya zama ita kake kallo, kar ka yanke, ko kuma kana sauraron tafsir. Amma in dai za ka mai da hankali wajen yankan ƙumba, sai an faɗi maganar da baka ji ta ba. So tun da ka zo sauraren tafsir, ka mai da hankali ka ji daidai abin da aka faɗa ɗin. My son gave me a brand new car. Kindly pray for him and the rest of the children. May Allah bless them all. Ubangiji Allah ya saka mar da alkhairi.
Kuma Allah ya arzuta mu da irin wannan 'ya'ya wanda suke da tausayi ga iyayensu. Allah kuma ya yi sauran 'ya'ya albarka. Allah kuma ya albarkaci dukiyarsa da sauran 'ya'yan musulmi. I have a daughter, kindly pray for her to get a reasonable, loving, caring, and understanding husband. May she also be a reasonable, loving, caring, and understanding wife. Amin. Allah ta'ala ya arzuta ta da miji nagari wanda ya dace da ita, ita ma Allah ya ba ta ainihin damar zama mata ta gari. Allah kuma ya arzuta duka 'ya'yanmu da mazaje nagari da kuma mataye nagari. Ina zaune da mijina shekara 22, haihuwar mu biyu, cikin na biyu bai ma san da shi ba sai daga baya. Yau kimanin shekara 17 kenan bai bar ni na sake haihuwa ba saboda mataki matakin da yake ɗauka na Turawa. Kullum na yi magana sai ya ce shi sun ishe shi. Na yi ta roƙon shi ina so in ƙara haihuwa amma yaƙi. Kuma sai ya yi ta aro min awo min mene ya ta auro min ƙananan yara. In sun zo wasu su haihu, wasu ko a yi ta zaman sai a bar ni a bar min yara. To in na fahimce ki kenan, ya yi aure bayan wannan kuma sun haifi 'ya'ya su kuma sun rabu an bar maki yara. To kwanan nan ya gaya min zai ƙara aure, shine na tambaye shi ita ma wannan za ta haihun ne? Ya ce eh, in tana so. Sai na ce in tana so, sai na ce mashi ni kuma fa? Sai ya ce min in kawo aya ko hadisi da ya ce ya haifi yara 100 100 da ni. Cikin fushi na ce ya sake ni don in je in samu wanda yake son haifuwa ko yara nawa da ni. Shin malam, na yi laifi? Faɗan ya sake ki dai bai dace ba, amma shi ma abin da ya magana ce a kawo aya ko hadisi, wannan shi ma bai dace ba. Ba a yi wa Allah izgili ka ce a yara biyu sun ishe ka, in dai har yana da halin ɗaukar fiye da kuma ga alama akwai, tunda har zai auro waɗansu kuma su haifun. Ke ce dai bai son ki haifu, to Allahu alam, Allah shi ya san meye dalilinsa. Amma ana masa nasiha ji tsoron Allah, in dai har akwai halin ya ɗauki nauyin yaran, ba wai yawa suka yi masa ba, don ba a so mutum kuma ya haifi 'ya'ya da yawan da ba zai iya kulawa da tarbiyyarsu ba. In dai yana da halin ya ɗauka, to bai kamata kuma ya ɗauro waɗansu ke kina na ya hana ki ba. Wannan a gaya masa ya ji tsoron Allah a cikin wannan magana tasa. Kuma cewa 'ya'ya biyu sun ishe ni, wannan bai dace ba, don in Allah ya ga dama ya karɓe su hana ka saura. So duk wanda Allah ya rubuta ya zo, in ya zo a karɓa kuma a gode wa Allah, a roƙi Allah ya taimaka wajen tarbiyyansa. Aka ce za a yi producing tafsir na wannan shekara 2026 complete, amma is based on order. Mai so ya rubuta suna ya biya a nan wajen Jama'atu Da'awa table center nasu. Audio MP3 memory 8000, sannan audio MP3 flash 9000, complete video flash and memory 15,000. Su ne kuɗin da mutum zai je ya biya, ya je ya rijista, in aka kawo sai a kira shi a bashi. Wallahu a'lam wa alam. Na bismillah.